Fadiwa kowane lokaci, ba ku iya ku kirkiro magana anyhow, a zo ana so a ba da wani fahimta, in fahimtan bai shiga ba, shi a kuma sa a canja a kawo wani magana daban. Ana wato ƙoƙari, at the end of the day ana so a achieve one same goal nan, shine me? A kwaba ma mutane kashin kare. Kuma kashin kare kuma in ka kwaba ma wani da yake bai karɓe shi ba, ana ganewa da sauri. Haka kuma in ka kwaba ma wanda yake abin ya karɓe shi, ba gan wani difference, babu gan wani difference. Shine abin da ya kamata mu fahimci. Yana nan ne kaman ka doki tulare ka zo ka yi ma alade wanka da shi, ko ya ka yi baka canja siffan aladin nan. Haka kuma ne ka doki abin Dauda kazanta ka kwaba ma wanda abin nan bai karɓe shi ba, haka kuma ne abin bai yiwa. Cikin wannan magana da za mu ci gaba, kamar yadda wasu mutane suka fito da wani idea, ban san da suka menene intention nan, amma wai end result su nuna cewa kaman Sheikh Abdullahi Balalau wai barawo ne, an ba shi wani kuɗi, wai ya taka kan kuɗin, ya ci kuɗin. Wannan magana duka duka adili wanda yake ka bibiye magana duka kana ga kamar magana bai hold any water. Na fada kuma na nanatawa, wannan magana ba gaskiya ba ne. Sheikh Balalau ya yi nisa da wannan abin nan, ba barawo ba ne, wato malami ne, ba masumi ba ne, yana ƙoƙari gwargwado ya serve addinin Musulunci. Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba da kai da masu sauraro, na muku sallama na Musulunci, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, muna lafiya, Brother Fuad, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, alhamdulillah, mun gode wa Allah azza wa jal. Wato Brother Ibrahim, in ka tuna akwai wani maganganu da aka saurara ta yadawa game da Sheikh Abdullahi Balalau, wanda shine shugaba na wato Izala na Kaduna. Wannan abin da aka soma yayyadawan, wasu mutane shi suka doki abin kaman kila gaskiya ne, amma wasu adilai suka ci wannan abin bai kama da shi ba. Wasu mutane kuma da yake suna fada da shi, da yake akwai saɓani tsakanin su da shi, su kuma suka ta promote abin, suna push abin, suna push abin. To kai Brother Ibrahim da sauran, ina tambayanka, in Allah ya sayar da kai yanzu nan, in ya tambaye ka, ka kawo hujja wanda yake za a auna gaban azza wa jal da kai da Sheikh Balalau kamar yana shi barawo ne, ina hujjanka? Ina son ka kawo shi nan kan Kibla FM. In abin ya fail nan kan Kibla FM, to ka guje wannan abin nan tun kana duniya kafin ka kai can da wannan jita-jitan nan. Akan haka Brother Ibrahim, muna jiran ka na hujjojinka.
To, Brother Fuad da wanda suke sauraro, na farko wannan ƙalubale da ka wurga mun ɗin, ni bana daga cikin wanda wato suke ce masa ɓarawo daga farko dai kenan.
Baka ciki, to
Kaga babu buƙatan kawo hujja.
To kana cikin wanda kuke yadawa ko baka cikin wannan kuma?
Bana ciki, Brother Fuad. Ni dai ina da nawa ra'ayi akan Na'am, yawwa, ina da nawa ra'ayi akan wannan al'amari da yake ta karaɗa social media ake cece kuce a kai a game da shi, wato Sheikh Abdullahi Balalau. To, Brother Fuad, a ƙa'ida shine idan ana zargin ka kan ka aikata abu kaza, abin da za ka fara wanke kanka ko kuma wanda ya zarge ka shi ya yi zargi, to kai ne yake ya rage maka ka kare kanka. Idan na ce maka kai Brother Fuad, ko kuma na ce wane ya ci tuwo, to kaga idan kai ka san baka ci tuwo ba, za ka je.
Wannan Kalma ne da na yi amfani da shi kafin mu hau kan shiri, ka zo za ka use ka make point against na. Kaga Ya Wannan ya nuna kaman ka zo gaya kenan, tun da ni abin da ni na faɗi maka ta kasa shi za ka doki ka make point da shi, nan ma ka nuna kaman ka zo gaya.
Na cire. Na cire.
Bismillah, muna jin ka.
To, yau ka saurare ni, idan na ce Brother Fuad ka ci tuwo,
Magana da ni na faɗi maka ne.
Baka ci tuwo ba.
Ka yarda wannan misali ni na baka?
To Yanzu barin karasa.
Salam.
Brother Fuad, ka yi haƙuri ka saurare ni. Eh, ka saurare ni. Na masu saurare suna ji. Misali, sai na ce, Brother Fuad, ka ci tuwo. To kai ne ya kamata ka nuna wa duniya cewa baka ci tuwo ba. Ni na ce ka ci tuwo. To sai ka kawo hujjan da dai gamsar da mutane cewa baka ci tuwo ba.
Kai, kai.
Na'am. And then idan muka koma kan wancan abin da yake faruwa din, wanda ya zo ya kawo wannan hujjoji na cewa bai kira Malam Bala Lau da sunan ɓarawo ba. A duk abin da ake magana babu inda aka ce Malam Abdullahi Bala Lau ɓarawo ne. Sai dai ana ganin cewa an yi abu ba daidai ba, shine inda aka ce a sa ba a sa daidai ba, ko kuma an ce a yi amfani da ₦100 aka yi amfani maybe da ₦1, ko kuma an yi delay. To kaga shi da ya fito yana magana, inda duk maganganu ɗin suka fito shine wanda ake zargin ya yi abin sai bai ƙaryata duk wannan allegation da aka kawo a kan shi ba. Kaga babba abin da ya kawo tambaya kenan. Da aka zo wanda ya kawo magana nan daga farko, Sheikh Bala Lau, da ya fito kare kanshi aka yi hira da shi, ba audio ba video, ana ganin shi yana magana, sai ya ce kwata-kwata wannan abun ƙarya ne. Wannan abun completely ba haka yake ba. Ko kuma wannan account da aka nuna ba nawa ba ne. Ko kuma wannan kuɗi da aka tura ba account ɗina aka tura ba. To kaga duka magana ya ƙare. To sai ya nuni da cewa kawai ana so ne a ci mutuncin malamai. To malamai ba sa kuskure ne, Brother Fuad? Malamai ba ma'asumai ba ne. Malamai sukan iya daidai, sukan iya ba daidai ba. Tunda shi wato Sheikh Bala Lau bai fito ya nuna cewa wannan abun ba nasa ba ne, to kaga dole mutane su nuni da cewa eh, to kaga malam bai yi abin da ya kamata a yi da wannan kuɗi ɗin ba, ko kuma a'a, malam ya yi wani abu wanda ba haka ba ne. Inda ga maganganunsa sun zo duk bai karyata wannan maganganu ba. To amma ka fito kuma ka ce ma malam ɓarawo, shi ma wannan kuma kuskure ne. Sabila da menene? Wannan aiki ne aka bashi, baka da tabbacin cewa bai yi wannan aiki kwata-kwata ba.
Brother Ibrahim.
Bai yi wannan aiki kwata-kwata ba.
Ba ka ya kana cin left and right, ka saya wuri ɗaya. Nan ka support wannan maganan da ake yi kan Sheikh Bala Lau. She ka kawo kuma nan kuma ka zo kana yi kaman baka support. Wannan ba mu so wannan abin. Ka saya kan fahimtar da kake da shi, kamar kai kuma kana gan kamar maganan akwai kamshin gaskiya ciki cewa ya zauna kan kuɗi. Masayanka kenan, ka saya wuri. Domin zai maka bulala, ya maka bulala. Ina kawo ka.
Ina da ra'ayi, ina ji.
Eh, ra'ayinka kenan. To amma na farko, wannan misalin da na yi maka ta kasan da ka zo kake maganan shi fi da kaman za ka sa kaman kai kake kawo abin, misali ma ba ka je ci daidai ba. Ni na fada, ni zan gyara maka abin da na fada. Abin da na faɗi maka ta kasa shine misali game da tuwon. Na ce kai yanzu nan ka zo ka zauna kan Facebook ko YouTube ko TikTok, shi ka fito da wani magana ka ce wai ni na ci tuwo, kana gama mutan duniya, kuma tuwo nan kuma na ci, wato ya suna abin da ake auna tuwo da shi na kwarya, na ci kwarya shida. Shi ka zo kana gaya ma mutan duniya. Ta Brother Ibrahim, wannan lokacin na muhimmancin mutane su san na ci tuwo. In dai tuwon nan ma in ba sata ne na je na sata tuwon na ci ba, ina muhimmanci ma ka zo ka gama mutane kamar na ci tuwo? Wannan ma abin tambaya ne. Wani abu na nan da ka zo za ka gama mutan duniyan da bai make sense abin nan, saboda mutum baka da bold, baka ka fito da abin nan black and white. Ka zo kana gama mutan duniya na ci tuwo. Domin yanzu me kake sa duba ni? Kamar na yanzu in ka ce tuwo ƙwaya tuwo wato kwarya shida ka ce na ci. Yanzu menene muhimmanci ka gama mutane na ci tuwo kwarya shidan nan? Kaga Kafin ya zama mummunan abu, she dai ya zama kamar na je na sata tuwon nan ne.
To bari ka ji muhimmancin.
Amma dai ba kai ka ce na sata tuwo ba, ka zo kana yawo na ci tuwo kwa kwarya shida, na ci tuwo kwarya shida, baka da intelligent. What are you doing? Madness kenan. Wannan bai make sense. Shi yasa abin da ake so a tabbatar shine Abinda al'umma ba su karɓi ba kuma ba evidence abin nan kuma sha Allah ya wanke Sheikh wato Abdullahi Bala Lau shine an zo a nuna dai kamar ya taka kan kuɗin, ya sata kuɗin, ya ci kuɗin. Kaga yanzu da na zo na bubbuga muku, kun zo kun ce ba kun ce ya sata ba, ba kun ce barawo ba ne, ba ku ce ya sata kuɗi ba. To yanzu in dai ba ku fada ya sata, ba ku ce ya sata kuɗi ba, ba nufin ku kenan ba, ba ku ce kuma shi barawo ba ne, ba nufin ku kenan ba. Ashe kun fail kenan. Wannan kuna bata ma mutane lokaci ne, amma she kuka doki sunan shi kuka saka cikin, kuna son ku ba da wannan impression nan, amma ba ku son ya fito bakin ku. Shi na ce ni Fuad Umar na kamo ku kuma na gama da ku. Bismillah.
To, Brother Fuad, bari dawo kan misalin da kai na cewa kaman ka ci tuwo kulli shida ko malmala shida a yarenmu na nan Bauchi. Yanzu misali, a misalin da ka bayar, a matsayinka na mai gida kana da iyalai, ko kuma a matsayinka na mai makaranta kana da almajirai, sai aka baka tuwo kulli shida, malmala shida, sai ka zauna ka cinye tuwon nan gaba ɗaya malmala shida. Sai kuma ka zo ka nuna ma almajiranka cewa kai, babu tuwo fa, tuwo ya ƙare, ko kuma abu a bani tuwo ba. To, idan yanzu mutum a cikin almajiranka nan sai wani ya zo ya fito da evidence, wato hujjan cewa ai tabbas tuwon nan an baka kulli shida ne ko an baka malmala shida ne. Yanzu abin da ya kamata ka yi, sai ka ce almajirinka na ya ci mutuncinka, ko kuma kai da ka ce za ka kawo hujja ne wanda zai nuna cewa baka ci wannan malmala shidan nan ba.
To kai yanzu
Shi ya kawo hujjansa. Barin karasa, barin karasa, brother Fuad, na sauraron ka, ka saurare, barin karasa.
Kai brother, na zabke Sannan gasa ka yau.
ka saurare, kai haƙuri. Kai shi yawa, ka saurare yawa. Kai ka ce baka ci tuwo ba, amma ni na almajirinka na kawo evidence na cewa ka ci tuwo kulli shida, kuma na tabbatar. Amma kai ka ce ma iyalanka ko ka ce ma almajiranka baka ci tuwo ba. To still kuma da na fito na faɗi wannan al'amari ɗin, na kawo don da kake cin tuwon, na yi bidiyo ɗinka, na ɗauki hoton kana cin tuwo ɗin nan. Hoto ne ƙiri-ƙiri ga ka kana cin tuwo, na zo na saka. Almajiranka suka ga, eh, malam, ga malam yana cin tuwo. Da malam ya zo kare kansa sai ya ce a wannan abin da kai na zo na yi na nuna ka kana cin tuwon nan fa cin mutunci ne, zubar da kiman malamai ne, kuma idan ban zo na janye ba zan iya ɗaukan mataki a kaina.
No.
To shin malam ya tabbatar da ya ba da hujjan da zai nuna cewa bai ci tuwo ba?
Ka faɗi.
Ai abin da ya kamata ka kawo shine sai ka kawo hujjan da zai share cewa ba tuwo kaga nake ci ba. A'a, ruwa nake sha ko kuma lemo nake sha. To amma ta ka tabbata tuwo kake ci, na zo na nuna wa mutane kuma sun tabbatar tuwo kake ci kuma baka kawo ba. To wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa akan wannan kadiya.
Kana ji na, kai na zabke ka, in gasa ka, sun soya ka kai on Cable FM yau insha Allah. To wanga misalin da kai duka bi shiga bau. Kaga na gaya maka Ubangiji ya wanke bawan Allah na Sheikh Bala Lau da wannan abin da aka so a yi. Azza wa Jal shi ya wanke shi, domin in mutum ka use common sense, muka doki misalin da kai nan example, na ce maka bai shiga, yana nan ne kamar kai ka zo wai za ka kawo hujja kamar wani ya ci tuwo, she ka fito kasuwa, amma da ka fito kasuwan nan she ka ce she Brother Ibrahim wai ka zo da hoto, hoto da ya nuna malam ya ci tuwo. To in this case nan abin da Brother Ibrahim yake nuna hoto a wato hujja kan abin da ya sa shi yake gan kaman Sheikh Bala Lau ya aikata abin, wai hoto takarda ka za ka gwada mishi. Na farko muka yi zancen hoto, hoton nan ma da kake ce an kawo nan, ka gan hoton shi Sheikh Bala Lau da fuskan shi kan wannan takardan, ka gani? In zance hoto ne, ka gan shi? Ko an kawo maka wani hoto ne ka gan ka Sheikh Bala Lau an doki kuɗi an sa hannun shi kuma ya cire kuɗin nan ya je tura nan, ka gan wannan hoton nan? Babu, ba ka gani ba. Shi yasa misali da hoton nan bai taso ba, bai taso ba. Kamar ka ce wani ne ya ci tuwo, ka ce ya ci tuwo ƙwaya wa, ya za mu ce kwariya shida.
Da aka ce ka kawo hujjan nan, sai ka je ka kawo kyan shi kwanu, kwanu kawai ka kawo, ba tuwo kan kwanun nan. Kwanu ka kawo, ka zo ka nuna, kai ka tabbatar kamar wani ya ci tuwo ƙwaya shidan nan? Ka tabbatar? Baka tabbatar ba. Kwanu ka kawo, kake gwada kamar cikin wannan kwano aka ci wannan tuwon nan, amma ina tuwon nan? She kana so mutane su zama wawaye, su yadda kamar abin da kake faɗi wannan gaskiya ne, kaman wato kai ba annabi ne, ka zo ka kwano cikin wannan kwano aka ci tuwo ƙwaya sunan shi wato shidan nan. Ba mu karɓa wannan nan, ba evidence ba ne. Na biyu, na biyu kuma, banda ba tuwon cikin wannan kwanon da miya ma babu, ka zo da shi gaya, Kibla FM ba zuwa gaya, ka zo da shi sai ka ce wani ya ci tuwo, kwanon gai ci tuwo. Wannan takardan da aka kawo nan yana nan ne kamar an zo da takarda ne a wani kwano ne da yake empty, ba komai ciki, shi aka ce wo cikin aka ci tuwon nan. Wannan ba hujja ba ne. Abin da ya kamata ka yi ne, sai ka kawo video, ga Sheikh Bala Lau kai yana cin tuwon nan. To sai mu tabbatar yanzu, to ga video nan, to yanzu bari mu duba tuwon da ke cikin kwanon nan kwarya nawa ne, sai mu ce shida. A kai gaskiya, gashi nan ka kawo, an gani an shaida. To haka ake so. To ku cikin wannan ko guda ba ku kawo hujjan nan ba, ba abin da kuka kawo. To yanzu abin da ya ban mamaki, wani ke gaya mini wai yanzu kun ce wai a zo a yi rantsuwa da sauransu. Brother Ibrahim, ai wannan abin nan bai taso ba. Nigeria, in dai ka ce a zo a yi rantsuwa kuma a yi karya, ina ce ka samu mutane daga Nigeria da za a yi wannan rantsuwar karyar nan ya fi kowane kasa duniya. Shi yasa baka zuwa kawai ka jefa wani magana haka ka ce no, abin da za ne za a prove abin nan ne. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, abin da idanunmu ya gani, muka yi bincike muka gano shine wani maganan Sheikh Bala Lau ya sata kuɗi ko ya zauna kan wani kuɗi ko barawo ne bai taso ba, kuma da bakinku kun yadda kan wannan maganan nan. Wannan kawai mission accomplished, ya nuna kaman an gama, an gama, domin abin da kuka zo ku yada kenan tun farko abin
ba ina da abun cewa na Brother Fuad.
Na.
Eh, Kibla FM ne nan ba a zuwa gaya, amma yau na ga kaman ka shigo gaya ka ba takalmi.
Ah, ni ne Ah, gonan Fuad Umar aka ce ba shiga gaya.
Amma Masu sauraro da su tabbatar da su tabbatar da wannan.
Gonan Fuad Umar ne ba shiga ba sa takalmin ƙarfi, ya za ka yi misali da ni. Ci gaba, ci gaba.
Yau dai yawa masu sauraro za su tabbatar da haka. Ka ba da misali cewa da sai a yi bidiyon Bala Lau ana sa kuɗi a hannunsa.
A'a, Ba haka na faɗi ba.
To na ji mamakin wannan magana. A Brother Fuad, kai haƙuri, barin ƙara in na gama
abin da na faɗi, abin da na faɗi, na ce ku kawo video da ya nuna an ba shi kuɗin, shi ya cire kuɗin nan ya je ya tura shi inda yake ya nuna ya sata. Abin da na faɗi na ce a yi kenan.
To kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Kai in ka cire kayan anan ya ka sake taka wani anan, kai haƙuri, kana ta tattaka su. To bayanin da kai na maganan bidiyo, mu dai a nan ƙasanmu wanda ba mu ci gaba ba ma, Nigeria, wanda comparing to ƙasan ku da suka ci gaba, America, idan har ana bincike a game da allegation na abin da ya shafi kuɗi, hanyoyin da ake bi ba bidiyo ba ne ake bi, na sani, kai ma Brother Fuad na san kana da masaniya. Abin da ake bi shine ana bin record. Wato menene? Bangaren asusun bankin ajiyanka, ɓangaren ajiyanka, wato asusun da kake ajiye kuɗi ko kuma organization da take
Zaka koma da mu baya fa. Wannan abin da kai faru
mun yi magana kai haƙuri.
Presentation. Ka koma da mu baya.
Kai haƙuri, ina so ai kai ka ba da magana. To kaga tunda har ana amfani da bank account ne, babu maganan bidiyo kwata-kwata, bai kamata a kawo shi ba ma. Shin abin da ya kamata a yi tambaya a nan shine bank account da aka bincika aka nuna, shin bank account ɗin na wannan wanda ake zargin ne?
Shi yasa na ce zaka koma da mu baya, kai kana maimaita maganar da na muka tun yi cikin first episode ɗin nan. Abin da ke ciki ya kamata ka gane. Tun da ku yanzu nan.
Brother Paul, barin kai ƙarshe.
A'a, kana repeat abin ne. Kai tun da yanzu ne ku kun ki kawo takardar nan da yake kun ki zuwa bankin ku je ku tabbatar ma kaman details na nashi ne kuma authentic ne. Na yi magana na severally. Shi yasa kana repeat maganganu na yanzu nan. Ni na so kai yanzu nan kaman ka zo gaya fau. Domin inda ka zo kan wannan shiri za ka ta maimaita ni point ni da na yi cikin program, za ka ta juya kamar da shi naka. Ka zo ga kenan. Kawo wani abu da za ka kare kanka da shi. Aba. Kawo
Brother Fuad, kai haƙuri ka kwantar da hankalinka. Kai haƙuri ka kwantar da hankalinka.
Ka sha wuta yau na.
Shi yanzu Abdullahi Bala Lau aka ce masa wannan account nasa ne, an tura kuɗi naira kaza. Ya fito ya yi denying? Tambayan da nake so nawa na farko, ya fito ya karyata?
In aka zo gida, misali aka zo aka ce baba ya yi sata ko baba barawo ne, ya kamata baba ya zo kasuwa ya zo ya gama mutane shi ba barawo ba ne, ko?
A Broda Fuad.
Ko? Ina tambayan ka mana, in aka zo aka ce baba barawo ne, yara na gida sun ji an zo an ce baba barawo ne, ya kamata ya je cikin kasuwa ya je sai ya ce kamar shi ba barawo ba ne, sannan a yada. Ba haka ya kamata yi ba. Abin da ya kamata a yi ne a kawo wannan hujja, evidence kamar barawo ne ko ya satan nan, shi kuka kasa. Shi ne kawai.
Yanzu Broda Fuad, hujjoji da aka kawo, ya za a gane cewa wannan al'amarin ba gaskiya ba ne? Wani hanyoyi da a bi a gane ba gaskiya ba ne?
Karara ne, ai karara ne, ya fito fili mana.
Hanya na farko, ina son gane na farko.
Zai maimaita magana na kuma zai maimaita magana na. Muna je na farko shine me? Shine me?
Eh, ina ji.
Za ka maimaita magana.
Nake.
Za ka maimaita magana na farko shine me? Abinda na faɗi cikin shi na shi dai zo ya faɗi. Ya san kamar iya birin ya sira, amma ya kawo na shi na gata shi. Kawo na kai na. Ya ila wuta. Wuta.
Ni na tambaye ka, ka ce shi in ana so a gane mutum ya rashin gaskiya.
Kana tambaya
Na baka, sai ka ce a'a babu. To shine na tambaye ka yanzu wani hanya ne za a bi a gane?
Hanyan da kai ka faɗi nan, duk wanda suke saurara mu Cable FM sun san ka zo gaya, domin abin da ni na fafada kenan, kuma kai ka ji. Na ce ya kamata a tabbatar da authenticity na wannan takardar nan, ba authenticate ba. Duniya kowa ji. Na ce in aka authenticate wannan lokacin nan mun samu wani abu takardar da ke da value kai. Amma in kai ka zo da takardar ka ce gashi nan, bai da wani value, domin ba wani na sakiya independent body da ya je ya verify wannan abin da na farko. Na biyu, in ka kana son ka yi shi individually, in ka karɓi takardar nan, abin da ya kamata ka yi ne kai kanka tafi wannan wurin na bankin nan da kuma issuing wato agency na ka verify kamar takardar nan da kuma details da ke kan nan kuma authentic ne. Duka ba ku yi ba, har yau ga har gobe ga ba ku yi ba, amma kun zo kuma kun doki sunan baban kun sa sakiya, kuna ta yi, kuna ta yi, gashi yanzu she Ubangiji ya wanke shi, sai kuka rikice, kun rikice.
Broda Fuad, Kai haƙuri, ka ji ni, ka ji ni.
Na'am.
Banki ne suke da hakkin su tantance wannan takarda ba a yanda ka faɗa kuma a normal abin da ya kamata.
Ba su kadi ba.
Yawa, a to misali yanzu bayan banki, kaman wani agency ne ya kamata su tantance cewa wannan takarda ba mai kyau ba ne ko mai kyau?
Bi mana ba banki Ka te banki nan direct ko kuwa a kotu ya yi wannan aiki between those wannan.
Yawa, to masha Allah, masha Allah. To court za ta iya independent investigation ta gano authentication gaskiyan wannan takarda. To yanzu da kotu da shi Malam Bala Lau tun da yana da rai, waye ne zai fi ba wa mutane tabbacin cewa wannan abun mai kyau ne ko mara kyau ne?
To wanda aka zarge shi, wanda ka ce kai ka kama barawo, ka ce wani barawo ne ko ya sata ne, wanda ka zarge shi ka ce shi barawun nan, yanzu na yanzu ga shi zai je da kanshi, ko dai kai wanda ka ce ka kama barawun kai za ka kai shi wurin hukuma? Ya ke yin shi? Wanda ka ce ka kama barawun nan, kai kamata ka kai shi wurin hukuma. Duk duniyar ilimi haka ake yi. To ku kun ce kun kama, ku kun ce kun kama Sheikh Bala Lau sata, kuma barawo ne yayi sata, me kuke jira ku kai shi hannun hukuma? Ba ku yi wannan ba, shi kuka zo kan TikTok, kan social media, kuka doki sunan shi kuna ta yadawa, kuna wannan maganganun nan. Wurin nan na ce muka ma wannan da kuke yin nan wani abu ne da yake kuna kwaba mishi kashin kare ne kuma sha Allah.
Broda Fuad. Broda Fuad, ni ban taba kiran Bala Lau barawo ba, kuma ni a wanda ma ya fito da takardar nan ban ji ya kira Bala Lau barawo ba. Babu maganan barawo a cikin takardar nan.
Ai Indirect abin da kuke imply kenan.
Babu magana.
A dole
Kuma yanzu Broda Fuad, yanzu idan aka je kotu ana zargin ka da laifi, sai ka fito bayan gaba ɗaya hukumomin bincike sun yi bincike akan ana zargin ka kayi sata, an gama tara fact da hujjoji, ya tabbata cewa baka yi satan nan ba, sai ka zo gaba alkali sai ka ce kayi sata. Alkali da me zai yi hukunci? Kayi sata ko baka yi sata ba?
In kai wanda aka zargin ka ce kayi wannan, musulunci ma hujja ne. In kai self confession.
To To Broda Fuad, ai tunda mutumin ne yana da rai kuma ya fito ya yi magana, da ma bai yi magana completely ba ne sai a ce bai ce wani abu ba, amma he ya fito ya yi magana.
Shi yasa na tambaye ka, aka ce baba barawo ne cikin gidan shi, ya kamata je kasuwa ya je ce shi ba barawo ba ne, sannan ku yarda.
Da ya magana gaba ɗaya Broda Fuad, maganan ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ne da maganan baba wai a'a, wannan magana ne ana zargi ne. Zargi kuma ko menene kai, kotu ne za ta tabbatar da gaskiyan haka ne ko ba haka ba ne. Zargi ne ake yi. Kotu shi za ta tabbatar. Amma kai za ka fara ba wa mutane tabbacin cewa haka ne ko ba haka ba ne.
Ba gaskiya ba haka ake ba Haka ake yi ba. Wanda aka accuse ka, kai baka da wani obligation ka je kotu ka je ka tabbatar kamar kai ba barawo ba ne. Ina ake yi wannan abin nan? Duk duniya ba taba ji ana yi wannan abin ba. Shaida the only thing ne kai da ka ce mai shin ka kama barawon nan, ka je kotun koko ka je ka sa hannu wani government agency da suke prosecute waɗanda suke yi wannan abin da shi su prosecute su. Amma ba ka tafi wurin nan ba, ba ka kuma tafi kotun ba, sai ka zo kan social media ka doki sunan mai shin kana ta haka haka da shi. An san emun ka da ajandan ka shine me ka ba mai shi wani sunan da yake bakin suna, ka kwaba mishi kuma kashin kari. Kaga shine abin kawai, ba yanda zaka putin shi, ba yanda zaka putin shi ka ce kaman ba shine emun ka ba. Shi yasa in kuka yi haka nan abin in ba ku shirya ba, shi ga Allah ya wanke mai shi. Yanzu kun ce wa ba barawo ban, kun yadda kuma kaman me ba kuma wato bai sata kuɗi ba. To yanzu me karan me kuke yin kan social media? Me kuke yi yanzu ga da sunan shi nan? Kawai ya kamata da bawon Allah nan sunan shi ya kwanta, tunda wanga ababa guda biyun ga shi zai sa a kama mutum da laifi, kuma kun yarda kamar bai yi ba. Yanzu me kuke ciki? Menene kuke cikin da sunan shi? Me mana kuna son ku kwaba mishi kashi kenan? Shi ne kawai.
To Brother Fuad, ba magana a kwaba masa kashi ba ne. Maluma suna daga cikin mutanen da ake girmama su a Nigeria.
Gaskiya ne.
Wato maluma especially na addini. Idan Brother Fuad ka muka bibiya, mun san dode ba wannan ne topic namu ba. Akwai al'amura wayanda akwai maluman da akan yi nuna musu yatsa. Da kake maganan baba, akwai baban da ake nuna musu yatsa, amma akwai maluman da in ka kira sunansu a Najeriya, kwata-kwata wannan abun ma ba za ka taɓa alakanta su da shi ba, saboda an san ba sa wannan layi ɗin.
Eh, kamar Sheikh Bala Lau an san ba shi, an san ma bai yi.
Hausawa suka ce Yawa.
Shi ya kan ga ake sa da kuka kawo sunan shi na san kamar magana nan bai ni na mishi kyakkyawan zato kamar bai yi ba.
Barin karasa, Brother Fuad, Barin karasa, barin kai aya.
Ina ji.
Akwai maluma wanda Allah ya ji kan Dr. Tauhid Idris Abdulaziz.
Amin.
A wannan ɓangare din ya fita zakka. Yana daga cikin maluman da aka san cewa Ba sa zuwa.
Don Allah, don Allah, aje batun Dr. Tauhidi gefe tukuna. Doko wani malami daban da shi, domin ka san abin da ya faru nan muna cikin wanga ina, domin ina son ka kawo wani daban domin ni man samu ƙarfin yi magana kan mai shi nan, ban son ka kawo Dr. Tauhidi.
Akwai su Bello Yabo, a Sheikh Bello Yabo daga Sokoto. Shi ma na yabansa. Wannan malami ne wanda an san cewa bara ka gan shi a ce masa kaza da kaza da kaza ba a ciki. To ka gani, amma akwai malaman da yanzu akwai malamin ɗariƙa daga Sheikh Sharif Saleh. Akwai kuma wani wannan Professor Makari wanda kwanaki mun samu saɓani da shi a fahimta, amma kaga yanzu da ya zo ɓangaren abin da aka shafi na maganan ce kuɗi da hidiman gwamnati ta bashi kwangila, na san baya cikin wannan layi ɗin. Kaga mun yi ra'ayi ɗaya da shi. To akwai irin wa'annan maluma ɗin, Broda. A cikin maluman Izala akwai marigayi Sheikh Giro Argungu.
Me yasa baka mishi irin wannan kyakkyawan zato? Ka taba kawo mishi da sata?
Yawa, akwai dalili.
Ka taba
Ni fa ban ce ma Sheikh Bala Lau ɓarawo ba.
Ka taba kawo mishi da sata?
Har gobe na maimaita ma.
To tun da baka taba kamun shi da sata ba, ya kamata ka yi mishi wannan kyakkyawan zato guda gudan da kake ma sauran malaman nan. Wannan haka adalci kenan. Inda ka taba kamun shi da wannan sata ne, shi ne zaka zo kana lissafi baka sa shi ciki. Amma tun da ka ce baka taba kamun shi da sata ba, hakki ne a kanka ka mishi wannan kyakkyawan zato guda gudan nan. Wannan shi ne gaskiya.
Broda Fuad, bari sake maimaita wani magana da ɗazu na faɗa. Kotu ita kaɗai take da hurumin ta cewa na ɓarawo ne. Ban yi tsammanin kawai mutum zai fito ya cewa na ɓarawo ba ne a Najeriya. In dai kotu bata fito ta ce wani ɓarawo ba ne. Ko ban yi expecting akwai wanda ya
Wanda ka shaida da idanunka kuma kana ka tabbatar mai shi ya amma dai bai da wani value in dai a husken doka ne. Kai yanzu nan na ce ka taba kamun Sheikh Bala Lau?
Bari ma tambaya.
Ka taba kamun Sheikh Bala Lau da sata, eh ko a'a?
A'a.
Ba ni
Brother Fuad, ya zan yi kama Sheikh Bala Lau, babban malami, ya zan yi kama shi da sata? Ai bana masa tunanin ma zai yi sata ne.
Tun da baka taba kamun shi da sata ba, in ka zo kana kawo mini misali wai Sheikh kaza ba mishi wannan kallo, Sheikh kaza ba mishi wannan kallo, dole ne ka kuma yadda kuma kamar Sheikh Bala Lau ma bai kamata ka mishi wannan kallo ba, domin baka taba kamun shi da sata ba. Abin da aka taba kamun ka da shi shine in ya faru kuma shana duban ka da wani danu kamar kila kai ne, kila kai ne, ko kila kayi. To nan ka tabbatar baka taba kamun shi da wannan abin ba, sai ka zo kuma kana bani misali, kai kana gudun ka sa sunan shi ciki. Kai Brother Ibrahim, wannan adalci ne? A wannan bari bari ma abin da kake yin nan, ka ajiye wannan abin nan gefe.
Barin ce wani abu, barin ce wani abu. Dalilin duk da ya kawo wannan magana na ce maka shine duka muna bibiyan al'amuran da yake faruwa a game da maluman Najeriya. Akwai lokacin da aka raba kuɗi da ake cewa kuɗin makamai, wanda an faɗi maluma da aka ba su a ƙasan nan, kuma ba su fito suka musanta cewa an ba su wannan kuɗi na makamai ɗin ba. Sun karɓi wannan kuɗi ɗin. To wannan kuɗi da suka karɓa na makamai kaga ya zama hujja a wurin al'umma, tunda sun san cewa sun taɓa karɓan wani kuɗi na gwamnati. Duk yanzu an ce malami kaza ana zargin ya karɓi kuɗin gwamnati, ba abun mamaki ba ne, tunda an taɓa karɓa kuma akwai rekod ɗin. Su ya kansu maluman Izala ɗin suka fito suke faɗa da maluman ɗariƙa ɗin cewa a rufe kaza a cikin gashinta, domin menene? An ba mu kuɗi kaza, an ba mu kuɗi kaza lokacin shugaban ƙasa ne. To shine abin da yanzu aka fito ake cewa irin wancan abin da ya faru a baya ɗin shine ya sake maimaita kansa. Da kaman bai taɓa faruwa ba ne fa bro, ya faru. Na sani, ka sani, mutane da yawa sun san abin da ya faru. Irinsa ne ya faru, wanda malaman da da ba sa ga maciji juni, ba sa haɗuwa wuri ɗaya akan maganan kuɗi, yanzu an ga suna kare junansu saboda da sun taɓa ci, yanzu ga wani ya zo da su rufa wa junansu asiri. Shine maganan da ake yi a ciki. Shin ya tabbata cewa an ba da kuɗi ɗin? Eh, in an ba da kuɗin, an yi aikin da aka bayar? An ce a yi aiki kaza ne, sai ba a yi aikin ba kuma an cire kuɗin. Shine ake cewa to kuɗin yana ina? Idan ba a yi ba ne ko contractor ne ya ɓata lokaci, kaga yanzu an tunasar da su ne da su zo su yi aikin. Idan kuma kuɗin ya tabbata ba a bayar ba ne, sai a ce to eh, amma gashi nan mun ga details account ɗin, statement of account ɗin wani kaza, ga kamfani kaza da ta tura da kuɗin kaza. To shin me ya faru? To sai a fito a ce wannan magana ƙarya ne, wannan kamfani bata tura kuɗin ba. To kaga sai a ba da hujja na gaba, tunda wanda ya faɗan ya ce akwai hujjojin da za su biyo bayan aka ƙaryata.
Ji wannan duka kuna ma kanku jakulkuli ne. Ku dai ku zo ka bar mutum, ka zo ka saya bakin kofan gidan wani dattijo da 'ya'yan shi, shi ka ce babanku barawo ne, babanku barawo ne. To washe gari shi ka ce ma duk unguwan kowa yadda wani ya ce baban barawo da a yadda. To yanzu wa ya ce barawo ne? Wai wani ya zo sai ya yi kara ya faɗi, ba kotu ta tabbatar ba, ba kama baban da sata ba. Sai ka ce baban ya kamata washe garin ya fito ya sai tsakiyan garin ya ce ni ne wani kaza, wallahi ni ba barawo ba ne. An duba baban kaman mahaukaci ne, kuma bai da lafiya. Yasa wannan abin da kuke ce yin nan kuna ban mamaki ma, kuna ban mamaki. Abu ne da yake kun zo da wani abu ne domin a samu wani fahimta, al'umma kuma ba su karɓi wannan fahimtar ba. Yanzu na za ku bi? Kaga shi yasa na ce tun da kun yarda kaman ba barawo ba ne kaman da muka faɗi, kun yarda kuma kaman bai sata wani kuɗi ba, to kaga shikenan ba ku da wani magana. To yanzu daga wurin nan ya kamata ku san kaman sa sunan shi cikin maganan nan kuna haka haka da shi nan, ko mutum da bai da zurfin tunani ya sa abin da kuke son ku nufi, amma wani abin kuma ba ku ku tabbatar, sai kuka yadda kaman ba bai yi haka ba, kuma ba ku ce ya yi ba. To ya kamata an gama yi. Amma sai na gan kaman wani kunya na so ya kama ku ku yarda da abin nan kaman kun taka kaya. Ya kamata ku yarda kun taka kaya, kuma kaya kuma muna mu kasan mun cire mu muku. Akwai wani ganyen da ake daddakawa a kwakwaba kan kaya su ya sunan ganyen na, Brother Ibrahim?
To, akwai ganyen aduwa. Eh, muna da ganyen aduwa. Eh, aduwa.
Mu daddaka kawai
mu in aka dan kwakwaba.
Kwaba musu. Shikenan kari.
Ya. To, Brother Fuad, a musulunci, tun da dai wayannan maluma na addinin musulunci ne, ba maluma ne na boko ba. Idan ana zargin ka da aikata abu, akwai hanyoyin da addini ta tabbatar mana domin ka kare kanka a game da zargin da ake, wanda idan har ka kare kanka ma, wanda ya ma kazafi har da iya masa bulala.
Na ƙazafi.
Eh, na manzo Allah na Lokaci da kun sha bulala.
Akwai hanyoyi.
Wai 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 wai.
Yawa, shine akwai hanyoyi da yawa, akwai rantsuwa, akwai shaidu. That is mubahala kenan. Yanzu abinda baro da fara, kai haƙuri, barin karasa ka, kai haƙuri, kai saurare, kai haƙuri.
Ina jin ka.
Tunda maluma ne wanda suke koyar da addini. Ni ne sai na zo na zarge ka, na ce Malam A, ka ci kuɗi, ka ci ₦10. Sai kai ka tabbatar baka ci ₦10 nan ba. Me ya kamata ka ɗauki mataki a kai na ni da na ce ka ci ₦10? Akwai matakai kala-kala.
Akwai kala-kala, ba kowa ke bi ba, ba kowa ke bi ba da Allah. Wani na nan ka bi shi ma ka doki mataki kan shi. Bai da komai da zai biya ka, me zai
Buro da fa ai muna maganan addini ne. Muna maganan addini ne a matsayinsu na maluma masu koyar da addini, tunda addini bai komai ya koyar mana har shiga bayan
gida. Ma ya ce kai ka bar ma Allah kuma maka bulala daga can ko?
Yawa, in kuma zaka iya haƙuri, amma za ka iya ɗauka. Ai wannan abu ne wanda shiru, in kai shiru, ai yanzu inda ya shiru ma da ya fi maganan da yi. Ni a na ra'ayin fa kenan. Inda ya shiru, duk da an ce shiru ma magana ne, Bahaushe ya ce shiru ma magana ne. In kai shiru akan abu, sometimes kamar kana goyon bayan abin da aka faɗa ne.
Shi ta kun zo ku mishi tarko da yi inda yayi shiru ne, she ku ce gaskiya, da ya zo yi magana kuma she kuka rikice lissafin ku.
Yawa.
Kaga Allah ya kama ku.
To ka gani?
Kaga Allah ya kama ku.
Da ya fito sai ya yi magana.
Yasa kun so
Kaga na farko a cikin duka maganan da ya yi.
Jama'a, Allah kama so sun so yayi shuru ne, sai su ce kun ga yayi shuru. Ya yi kenan. Amma sha Allah sa yayi magana, da yayi magana kuma sai suka rikice. Ba
A maganan da ya karyata maganan nan? Ya karyata?
A yanzu abin da ku da kanku kun zo kun ce kamar kun yarda kan ba barawo ba ne, ba ku ce ya sata ba, ku shi kun karyata kanku ne.
A ba mu a dama ai ba a ce masa barawo ba.
Yanzu kai kuna tambayan wai shin ya karyata, wai Sheikh Bala Lau ya karyata, amma sun manta yanzu nan su da kansu sun ce wai ba su ce ya yi sata ba, kuma bai sata kuɗin ba, kuma ba barawo ba ne. Nan sun karyata kansu kenan. Shi Sheikh Bala Lau bai buƙata ya karyata wani abu kuma. Me zai karyata yanzu?
Ok, yanzu yayi a to shikenan. An san da Sheikh Bala Lau ya bari ya tabbatar da cewa an masa ƙazafi ne, an masa sharri ne, wannan magana din ba gaskiya ba ne. Ko haka ne ko, Broda Fuad?
Eh, haka ne, ku da kan kun ce ba gaskiya ba ne.
A'a, shi Bala Lau dai maganan da ya tabbatar da ya karyata cewa wannan abun an masa sharri. To masha Allah. To tunda an masa sharri ne, kuma abu na gaba da zai ina ga zai sa a cikin zukatan mutane shine ko babu Qur'ani ba ya ɗauki Qur'ani ba. Ai ya san rantsuwa, ya san ayan mubahala, zai iya fitowa kawai ya rantsuwa, ba ya ma dafa Qur'ani ba, ya ce ya rantse da Allah wannan abun da aka faɗa kan shi ƙazafi ne, ƙage ne, ƙarya ne, shikenan.
A bai buƙatar wannan wasa, wannan wasa yara kuke yin da shine nace maka kaman ka zo ka sai bakin ƙofar wani dattijo, shi kai kara ka ce baban ku barawo ne, shikenan shi wace gari shi ya fito domin ku yan social media ya zo faranta muku rai cikin kan YouTube, ka yin kan Facebook da TikTok, shi zo wallahi ni ba barawo ba ne, yanda suka hari ne ba gaskiya ba ne. Ai wannan wasan yara ne, shi ya san kuna yin wannan wasa, shi yasa bai zai muku wannan wasan nan ba. Wannan wasan kana so a yi maka, ka je Kannywood, ba Sheikh Bala Lau zai maka wannan wasa ba. Je Kannywood.
Amma Broda Fuad, a nan Kibla mun sai sha jin mubahala kala kala fa.
Eh, akwai lokacin da ake mubahala, lokacin nan yana nan, wannan lokacin ga ba alama ma ya cancanci a yi. To abinda kuka zo kuka faɗi ma
yanzu an soke ayan mubahala a Kibla FM kenan yanzu.
A akwai mubahala, lokacin da aka ce mubahala duka wani abu ne da yake sautu an ya buga maka ga sauti ma kana ji. Ku ba ku zo da komai, kun zo gaya, kun zo gaya kawai shi kana batun mubahala.
Wannan babu sauti?
Ina sauti?
Wannan ba sauti?
Kawo sauti mu buga yanzu nan inda za mu gan Sheikh Bala Lau ya je na wani cuku-cuku ya sata kuɗi. Kawo muna buga yanzu nan. Kawo. Kawo.
Ni nace ina so ka dinga cire kalman sata. Ka dinga cire kalman sata ko ɓarawo.
Abin da kuke son ku imply kenan, shi yasa nace ka kawo yanzu nan na buga. Kawon kana da wani sauti da ya je nuna Sheikh Bala Lau ya je na wani cuku-cuku ya sata kuɗi. Tsakani na da Azza wa Jal, in na ji ban ɓoye wa na buga in ce gashi nan. Wannan duka yana cikin abin da aka ce ku kawo domin a tabbatar da gasken ku. Kun kasa kawowa, amma shi kuna expect kaman a yarda da maganan ku na bakin ku kawai. Shin ku annabawa ne?
To yanzu Broda Fuad, Idan dai har ana zargin mutum da wani almundahana na kuɗi, in dai babu bidiyo, to ya tabbata wannan abun ba gaskiya ba kenan.
Ai, akwai hanyoyin da ake bi, kamar na ga maka kotu.
Ya tabbata ba gaskiya ba kenan.
Ka je ka verify. Kai yanzu nan kana Nigeria, takardar nan ka je wannan bankin, ka je ka tabbatar, ka tafi? Tambaya nake maka, wannan da aka buga takardar, ka tafi ka je ka tabbatar? Domin da kake da wuri da bai da nisa, ka tafi?
A ni ka yanzu ai tambaya ne nake so ka, kana sake tambaya na.
Na tambaye ka, na tambaye Kai kana cikin Najeriya.
Ni ba ban ansa na
A'a, samu haƙuri jama'a, shi Brother Ibrahim yana cikin Najeriya, takardar na ya tafi inda aka buga ya je verify. Eh, ga muna ko bai ta yi ba. Ka tafi?
Ni ba ka ban ansa na ba. Na ce ma yanzu idan ana zargin mutum ya ci kuɗi.
Ji, wannan amsan ga ko ya yi shekaru 900, 9,000 ya yi bundin ƙarfe, ba zai yi amsa ba. Ba ni amsa, cikin Najeriya kake, ka tafi inda aka buga wannan takardar, ka je ka tabbatar kamar gaskiya ne? Ba ni amsa.
To ai ni tun daga farko, Brother Fuad, an ka ji abin da na ce ma, ni bana daga cikin wanda na ce ɓarawo. Kuma kai da bakin ka ka faɗa ka ce kotu.
Kai yanzu ka kai ka tafi ka je ka gan takardar da ka gani sarai, ka je ka yi bincike, ka tabbatar kamar gaskiya ne, eh ko a'a?
A'a. Yanzu maganan ka na A'a, barin baka.
Ba ni amsa, ba ni amsa na. Za mu buɗe phone line, za mu buɗe phone line kuma.
Ɗazun maganan da kai fa kace banki da kotu su za su tabbatar da ingancin takardar nan. To ni banki ne ko ni kotu ne?
Kai ka tafi bankin nan ka je kai wannan inquiry ne, ka tafi wurin nan?
Ah, ni ba banki ba ne, ni kuma ba kotu Babu buƙata.
na tambaye ka, ka je tafi wurin nan? A'a, a'a.
Ni na tafi ma na bincike ma, bincike na da ba a yi ba duk ɗaya ne, saboda ni ba authority ba ne.
A'a, a'a, a'a. Akwai
Ba wanda zai karɓi bincike na akan shaida. Wallahi babu.
A'a, bari, amma ka tafi, eh ko ba? A'a, ban tafi ba, ka tafi?
Ai hakkin tafiya ma bayi kaina ma ba, yana da buƙatar na tafi ma.
Yana kanka, yana kanka domin ka gane gaskiyar magana.
ba hakkin
Shi yasa kai ka zo Kibla FM gaya, domin yanzu nan manzo Allah ce ka je ka yi bincike abu, ba kai bincike abin nan ba. Tun da zun ga ka sa ni kana ta ba mu wahala, ba kamar ka yi binciken komai ba.
To, Brother Fuad, akwai abin da a musulunci ake ce masa faradu kifaya, wasu sukan ɗauke ma wasu, misali kamar sallan gawa, ba duka musulmi ba ne ya Yanzu bincike yawa, to idan aka ma bincike ba dole sai kayi ba.
Wai doka maka?
In aka ce kowa sai ya bincike ne, ai banki ma ba za samu wurin sa kafa ba.
Kai ka ba ni.
Ai wannan faradu kifaya ne, wani ya ɗauke ma wani ai.
Naji, ba ni waye je bankin ya je wannan binciken nan da za ka tabbatar muna waye je wuri je bincike, yaushe je yi?
Ai wanda ya bincike, wanda aka yi bincike a kansa ya tabbatar da an yi bincike.
Samu haƙuri nake tamman ka zun ga kai ka gaya muna ya suna wanda ya je bankin nan da takardan ya je zauna da su yi binciken, kuma wani rana ya tafi, shi da wa suka tafi, kuma da waye magana da shi daga bankin nan, wane ne mishi?
Kaga yanzu tun da wancan hujjan kan ta gagara.
A'a, kai ne jama'a, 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 ku ji yau. Yanzu ina so ya gaya mini wai tun da shi ya yarda shi bai bincike ba, bai ta ko ina ba, ya ta maganganun da yake yin gari ka bai da wani hujja, bai tabbatar da komai ba, bai bincike ba. Na farko kenan. She ya zo ya ce kamar eh, ya yarda bai yi ba, bai ta ya je ya yi binciken komai ba da yake wannan magana. To yanzu ga ce amma a musulunce wasu na su ɗauka ma wasu wannan nauyin nan, sai su je su yi. To she na tambaye shi ya bani sunan wanda ya je ya yi wannan bincike, ya sunan mai shi, wani rana ya tafi ya je wannan binciken nan, sannan kuma bankin nan kuma ya sunan bankin nan, wani jihar bankin yake, wani local government kuma bankin yake. Wannan duka, Brother Ibrahim, ka amsa muna, muna ji.
To, Brother Fuad, idan baka ansa, ni ma zaka bani ansa na.
Kai dai ba ni amsan
ko shine kaga a maganganunka da kake cewa a barawo an yi sata, a cikin maganganun nan fa babu wanda
ba kaka sa ma mutane wani wanga. Kai dai zan maimaita maka tambayan nan. Jama'a, gashi nan bawo. Wai shi bai yi bincike ba, bai ta banki ya ja tabbatar da komai game da abin da ake yadawa kan social media kan Sheikh a Bala Lau ba. Na farko kenan, wannan kuma kuskure ne, musulunci ya ce ka yi. Shi ya ce amma wasu sun doki mishi wannan nauyin na sun je sun yi. To yanzu na ce ya bani sunan wanda ya je wannan binciken nan a domin ya aza mishi wannan nauyin nan, kuma ya sunan mai shin wanda ya je binciken, yaushe ne, wani rana ne je binciken nan.
Kuma sunan bankin da mai shi ya tafi, ya sunan bankin nan, wani jihar bankin yake, wani local government yake wannan bankin, kuma da wani manager ya zauna ko member of management ko administration suka zauna suka yi wannan aikin nan. Brother Ibrahim, ba mu wannan.
Kana yawa. To ina yawa dan baka ansa. Dan je ne bincike a matsayi na nawa?
A'a, kai dai ba ni amsar nan, kai dai ka tun ka ce kai ba ka yi ba. Sai ka ce wasu sun ɗauka maka.
Ni zan je ne bincike, dan je ne a zan je bincike na matsayi na Ibrahim ne ko zan yi bincike na ina neman gaskiya?
No, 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 Sama kuri, shi ya tun ya yarda kamar shi bai bincike ba. Mun yarda yanzu mun ci. Shi ya ce ma wasu sun ɗauka mishi wannan binciken nan. To wanda suka ɗauka mishi wannan binciken nan da ya ƙarfafa mishi gwiwa, yake gan kaman akwai wani haske ko wani gaskiya cikin wannan sharri, abin da ya kama da sharri ko kage, domin ba tabbatar da hujjan nan ba kan Sheikh Bala Lau. Tun da ka samu ƙarfin gwiwa akana kai wani magana da ke ba da hint kaman ka yarda da wannan maganan nan, dole ne ka ba mu wannan information nan. Waye doka maka wannan nauyin da yaushe mai shi tafi?
Yawa, shine Brother Fuad, na ce maka ni zan je na yi bincike a matsayi na nawa ne.
Bai ba da amsa. Kun ga kasa. Bari mu buɗe phone line. Kaga na ga muku ba zai ya ba. Na gasa shi, soya shi, zabte shi on Qibla FM. Mun buɗe phone lines na kada kake sauraro wanzu nan ka kira, mun doki kira ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko whatever amount na calls da za mu yi mu ɗauka. In kana sauraron yanzu nan ka kira. Gashi nan kuna jin yanda ake yi kan Qibla FM. Hujja ne ke aiki nan fa. Hujja ne yake aiki kan Qibla FM. Gashi nan dan wani Brother Ibrahim ya rikice. Ya rikice. Ya zo gaya. Gashi na mishi tambayoyi. A'a, na mishi tambayoyi. Very simple tambayoyi. Yi amsa. Kun ga ya kasa. To haka ko kai wane ne ka zo in kan Qibla FM, tambayoyin da za a yi maka da ka zufa. Shi dai zamana kamar ka zo tsakaninka da Allah, ka zo ka kawo hujjojin nan, ba ka zo ka muna manya-manyan Hausa ba. To wannan lokacin nan ka kawo hujjojin nan ga sunan black and white, sha yarda da kai. Amma in ba haka ba ƙawata ce ana yi wanga magana da sunan mutuwa, ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne. Za mu je kan phone line mu doki wani kira yanzu nan. Oops, mun doki wannan kira, muna ɗaukan shi yana dibiyawa ko line shi ya yanke, ba mu sani ba. Line shi ya yanke, ba mu sani ba, amma dai in me shi na saurare sake kira, suna bugun juna. Brother Ibrahim, kai na yahi maka wannan tambayar da ya kuɗi, na yahi maka, ka huta kawai. Na yahi maka domin ba za ka iya ba. Kuma kaga wani abu ne da eh?
A Ni ka yi tambayoyi na.
Networking ka na da matsala, ka tsaya da kyau ka gyara. Na yafe mishi wannan tambayoyin, ba zai ya bani amsa ba. Eh, Brother Ibrahim, na yahe mishi. Eh, ya fi wani mishi da wannan tambayan, amma next time yi ƙoƙari ya je wannan binciken nan. Yasa nake fada na ce 99.999999999% ba wani binciken da suka yi. Ba wani binciken da suka yi sab, babu. Don bari ga maka wani abu, Brother Ibrahim. Kaga cikin ƙasar mu American ga akwai wato akwai wani abin da yake ana yawan yi kuma abin yana da kyau. Kamar misali, kana cikin wani jihar sai ka samu wani matsala. Kaga matsalan kan nan in aka ji akwai waɗanda yake kafin suna wani jihar nisa sai sun nemo ka su maka tambaya domin su tabbatar da abin. Bayan sun ji maganan bakinka, kai ka tabbatar da shi, kai abin ya same ka. Ta wannan lokacin suna magana sai su ce sun yi magana da kai, kai ka tabbatar da abin. Kan shi, ko ina ka tafi da su, ko ina ne su sun fita cikin wahala domin za su ce mun tabbatar a bakin shi, gashi nan kuma. Ka ga da ake yi abin nan kenan. Shi yasa wannan lokacin nan inda kotu ya yanke hukunci, to wannan ba su wani lokacin ba su neman ka ma su yi maka wani tambaya. Amma ba kotu cikin, suna neman ka ne kai da aka yi maganan kanka su tabbatar da abin. In sun samu sun tabbatar da shi, shi kenan. Ka gani? Shi yasa wannan abin da ake cikin, Brother Ibrahim, shawaran da nake baku, Shine tun da kun yarda Sheikh Bala Lau bai sata kuɗi ba, bai zauna kan wani kuɗi ba, kuma ba barawo ba ne. To bai dace kuna sa sunan shi cikin irin wannan, ku zo kuna maga kuna ta gace wani malami wato addini Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi kaza, wannan duka bai dace ba. Kuna create wani false impression game da bawa Allah nan. Ga wani kira nan ganga. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Brother Fuad.
Ina gajiya, suna daga ina ke kira?
Sunana Imam Abba daga Qatar, Doha.
Daga Doha, Qatar. Malam Abba, welcome to Kibla FM.
Masha Allah, Brother Fuad, ya ƙarin haƙurin mu kuma na dakta.
Mun gode ma Allah domin dakta tauhidi ya yi rayuwa na tauhidi, ya yada tauhidi, ya bar duniya kuma da kalman tauhidi. Wannan alhamdulillah rabbil alamin.
Ubangiji Allah sa yana aljanna, Allah sa hutawa ya je yi.
Amin, amin. Wanda kuma kasancewa ya cika da kalman tauhidi da ba ku so ko ba ku ji daɗi ba, ku je ku taye shi, ku cire kalman nan, ku cire kalman nan bakin shi, ya riga ya faɗi.
Brother Fuad, har kiran ka ne fa domin nema gaisuwa, mutumi na ne, ni an ringa kira na neman gaisuwa. Wallahi na ji mutuwarsa, Allah masa afuwa, Allah sa ya huta, Allah ya ramshin shi. Na Brother Fuad, na ji ana program ko? Hello?
Muna kan shirin, Malam Abba, bismillah.
Na'am, eh to, na ji ana maganar man Bala Lau. Wato Brother Fuad, abin da yake akwai wani misali nake so ne maka, kana ji na?
Na'am.
Yanzu kamar ni ne zo na ce Brother Ibrahim ya ci tuwo. Kaga Brother Ibrahim me ya kamata yi? Sai ya zo ya ce ai bai ci tuwo ba. Sai ya zo ya defending kansa. Ka gane ko?
Na'am. Na'am.
Hello, ana ji na ko?
In aka ce ka ci tuwo ba ka ci tuwo ba, ya ka zo ka defend kanka.
Sai ka zo ka defend, sai ka ce a'a, ban ci tuwo ba.
Sai ta ku kuma da abin nan wasan kwaikwayo, wannan abin da kuke son ku yi da Sheikh Bala Lau nan, ku je Kannywood ku je ku yi wannan abin nan. Wasan kwaikwayo ne. Shi ba zaman da yake yi kenan ba. La ilaha illallah.
To yanzu
Kai kai.
Brother Fuad, mutumin da ya wallafa wannan, shi kansa mai gidan jarida fa ya fito yin magana, ya tabbatar da abin da Bala Lau, ya tabbatar da abin da Dan Bello ya faɗa akan Sheikh Malam Bala Lau.
Wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne.
Yanzu an zo sai haƙuri ba ake bawa yaron ma sai ya fito da su hujjojin. Ni dai ina ɗaya daga cikin masu bashi haƙuri.
Ba wani haƙuri da ake bawa. To yanzu hakurin me? Kaga kai kuma kaman kana so ka zo kai wani aiki ne, ina gan ka zo kamar haƙuri me za bayar? Kana gwada kaman Sheikh Bala Lau yayi wani abin da bai kamata ba kenan, kuɗi me?
A'a, to ai yaron ya ce ya ƙara fito da sojojin wanda suka fi ƙarfin Dan Bello. Kaga tashin tashina kenan bai ƙare ba.
A wannan du ba aiki ba ne, kotu za su je da su je su ka ya sunan wannan ɓangaren agentin da suke kama wanda suke cin kuɗin kasa Najeriya, sunan su?
EFCC.
To ba wuri ya kamata sun te ba, me suke jira? Eh?
Eh, haka ne, kai ma kai magana.
Wuri ya kamata su ta yi, ai yanzu ga kan TikTok na ana kama wanda ya sata da za a mishi hukunci wurin ne. In ba dai za a bata sunan ka da sauransu ba, ana kama mutum a zo da shi kan TikTok da su Facebook da YouTube, ana kamun kaka ka za yanke hukunci wurin nan akan bakin kaci kuɗin kasa.
Wannan ba daɗi.
In an zo da da an zo da kai kan Facebook da TikTok da sauransu nan, kwaba kashi aka zo ma sunanka, ba batun a za maka ba hukunci ba ne. Shi da gaskiyar zance.
Haka.
Shi ne zancen zance. Ka gani, shi yasa na ce kamar in dai suna so a yarda da maganar nan da rubi sakandare, su je wannan agency nan. Agency da ke kama mutane, ce mu je kamar breaking news, wai Sheikh Bala Lau wai sun kawo evidence, sun ce ya ci 700 trillion naira, an kama shi, an tere ce mu ce okay, yanzu bari mu duba abin da kotu za ta faɗi. Amma duk ba ku ya kun yi ba. A gani, ba adalci ba ne.
Shikenan, Brother Fuad, ni yanzu zan ba Dan Bello shawara kawai je kai malam kotu. Tunda dai Allah ya sa mutane sun fi gane irin wannan.
Exactly, shine su je da shi wannan wurin nan. Ka gani, sai mu ji kamar an doki shi kuma mala baka kuma an kikimo ka, an ce ka zo ka kawo hujja da yake ka kuma ka so ka yarda da magana. Ka kuma an bukace ka zo ka magana.
A shaida ma zan zo, a shaida ma zan zo, Brother Fuad.
Da me za ka zo ka kare kanka yanzu, mala ba? Jita jita.
Akwai shaida.
Jita jita.
Brother Fuad.
Ai za kama, in za kama ku yan TikTok ga kun ji wuya.
Za ku zo da ce kai, ya ce zai ce ni na Qatar ne kawai aka turo mini kan waya. Da zama aka turo mini kan waya.
Wato Brother Paul, in zaka manta ba, akwai wani aboki na shi ya kira ne zai ce mun kana program, dan Allah yana so zai magana da kai.
Masha Allah, masha Allah. Eh, ina kusa.
Zan iya ɗauko shi yanzu kuma ka damu ba.
A doko shi, a doko shi, a doko shi.
To shi kenan, minti ɗaya.
Masha Allah.
Wallahi shi ya bin waya ce. Amma shi kuma malam yake bin baya.
Ba laifi.
Brother Ford.
A zo da shi, a zo da shi. Eh, za kawo shi yanzu nan. Brother Ibrahim, kaga Malam Abba shi kuma ya gamsu da abin. Eh, Brother Ibrahim ya samu matsalar networking shi. Eh, ya gyaru. Na, eh, dan wa ka samo shi, ka samo dan wa ko?
Na samo shi.
Dan wa na gajiya ya sunan dan wa. Allah kiyaye kaya kake dan wa.
Eh, Broda Fat, ine ma fatan alheri kuma mune ma barka da sallah.
Godiya, godiya muke, kai kuma muna maka barka da sallah.
Yauwa, muna shigowa, na kira ka ne daga Dubai, sunana a Falali daga Dubai.
Mala a Falalu, Mala Falalu, na tuna da sunan na, gaskiya ne.
Broda
Allah kiyaye.
Yauwa, kuma muna jin daɗin wannan program ɗin, wannan kadiyar da ka ɗauko. Kadiya ce mai kyau, duk da jiya ka yi ta, ni ma na samu labari ga abin da kuka tattauna, kuma shi ɗan Bello ya shigo Kibla FM Gaya.
Masha Allah.
Ka san ba a shigowa Gaya sai da hujja.
A ba zuwa Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Idan ka shigo, idan ka shigo akwai kusoshi masu sassauta mutane.
Kayoyi. Gaskiya ne.
Yauwa, masu sassauta faffasa kafafuwa suke yi.
Wannan gaskiya ne.
Wanda duniya
Idan ya zo da takalmin ƙarfe fa.
Ah, kai.
Ai takalmin ƙarfe, da ya zo da takalmin ƙarfe da duniya ma sun fahimci ya zo da takalmin ƙarfe.
Gaskiya ne.
Amma ya zo Gaya babu takalmin, babu takalmin ma a kafarsa, kaga kuwa dole wa'annan ƙayoyin su sassoke shi, don haka kaga ya gudu. Kuma na ji daɗin kamar yadda kake wa ɗan uwa shi Ibrahim amsoshi. Ya kamata yau idan aka ce maka wane ɓarawo, tunda abin da kaga suke nunawa, direct message ɗin da ake nuna shi Sheikh Balalau ɓarawo.
Shine shine.
Kaga babu wani abu inda direct kurin tuhuma suke yi. A matsayin su na waye da za su dinga tuhuma? Broda Fahad, yanzu ka san mu abin da muke a duniya ma, in dai dan Najeriya akan maganar takarda ne, ba wanda yake accepting ɗinta, Broda Fahad. Credential ma da ya shafi na makaranta.
Faking shi.
Fake ne duk duniya. Mu muka fi kowa ƙwarewa a harkar takarda ta irin fake, a yi a makarantu, a yi a filaye.
Gaskiya ne.
Wannan shine aikin ɗan Najeriya a duk duniya. Shi yasa ba a buƙatar any takarda da ta shafi makaranta sai ka je an maka attestation. Attestation ɗin ma sai ka je ka nema an sa ma court, saboda wannan court ɗin ya zamto iya gwamnatin da take attestation take da shi. Bare kuma wani individual furin ba shi da aiki sai dai ya zo ya zauna yana cewa sai ya kwakulo laifuffukan mutane yana bayyana wa duniya, kuma a ce wai aiki ne. Kuma har musulmi wanda yake ikirari kansa musulmi, wai ana ganin abin nan daidai ne. Idan adalci za su yi wa Sheikh Balalau, Broda Fat, me isa aikin alherinsa ba za su ɗauko ba su kwakulo su ce yayi kaza, yayi kaza, nan yayi kuskure, nan kuma nan bai yi daidai ba?
Na'am.
Amma me kuma ka duba yaron nan dan ka san aiko shi akai. Ana alhinin an kashe bayin Allah, Broda Fahad, a Edo State.
Zancen aiko shi nan zancen aiko shi nan ba ku da hujja o.
Yaron nan kawai sai je
Wannan kuma ba ku da hujja. Ka gani kaga
Abin da isa muke cewa hujja, za ka ji, Broda Fahad, ni fahimta ta. Ya an zo ana cikin alhini an kashe mutane wanda hankalin kowa ya tashi a duniya, an wa mutane kisan gilla. Ka janya attention ɗin mutane da wani abin da idan ka kawo sai ya janya wannan attention ɗin. Da ya kara kawo wannan abin, ai ya janya attention ɗin alhinin al'ummar da aka rasa.
Hankalin mutane ya sauka daga
Gaskiya, gaskiya, ai ka tuna Malam Abba, na yi wannan magana shekaran jiya, kaman abin da ya kamata ana magana kan shi kenan.
Kaga da yanzu ma da zai zo ya ɗauko yanzu, kaga kaji na ji da kai wa Abba Imam magana. Yanzu akwai EFCC. Yau idan ka zo ka ce kana zargi, ko da shugaban ƙasa ne, a matsayinka na ɗan Najeriya za ka iya zuwa ka tabbatar ka ce kana zargi. Kaga ɗan Bello ba fa zargi ya ce yake yi ba, ba sata ce, kuma satan ma ta ɓatanci. Kamata ya a ce yau masu goya masa baya su ɗauki wannan statement ɗin da bankin su tafi banki su je su duba abin da aka yi gaskiya ne yanda ya samu. Amma wani kawai ya zo ya ce ya gaya ma magana da baki a matsayinmu na 'yan Najeriya.
Ba su ce ya yi sata direct ba, ma indirectly abin da suke imply kenan.
Ai ba wanda za ta ɗauka.
Abinda kawai suke faɗa kenan. To Broda Fad, yanzu da Allah shi kamar yanzu Ibrahim da kake man tambaya, alƙali ne shi ko banki ne shi, ya ce ba ɗaya daga ciki. To me ya kamata su yi? Da zai iya zuwa har su dinga ɗorarwa da al'umma, ya kamata ya tafi banki.
Wa akwai wani kauye akwai wani kauye bayan ya suna wannan kauye ne cikin Bauchi, an mada shi wani alkali, kuma kauyen mutane 10 kawai ke kauyen, shi ne aka ɓaci alkalanci, shi Brother Ibrahim.
Kuma kai ka san
Brother Fuad, ina so in ce wani abu.
Me za ka faɗi? Muna ji, Brother Ibrahim.
Yawa, to duk da dai ɗazu na ɗan samu tangarɗa, to amma dai na dawo da ɗan uwa yana magana game da ɗan Bello, duk da na ji ka gyara masa cewa kar ya ce an turo shi, don ya san yana bibiya wannan, ya shasha tono abubuwa ba ma iya na maluma ba, 'yan siyasa, sarakuna da sauran manyan prominent mutane. To ni a tunani na shine idan aka ce ana zargi, cewa ana zargin abu ba laifi ba ne. Tabbatarwa da korewa shine ya zama haƙƙi akan wanda ake zargi da kuma al'umma. Menene Dan Bello ya ce? Ni a ciki ban ji inda ya ce ɓarawo ba ne. Ban ji inda ya ce Sheikh Bala Lau ɓarawo ba ne.
Indirectly muka ce Abinda ake imply kenan indirectly.
Amma
A'a, shi yawa shi abin da ina zuwa.
Dan uwa Ibrahim.
Ina barin ƙarasa.
Dan uwa Ibrahim, ai da zargi aka ce, da ɗan Bello ya ce zargi, ba wanda zai zo ya dinga maganan nan akai.
Ina jin ka.
Babu inda Ce zargi yake yi.
Dan Bello me ya ce? Me ya ce? Me ya ce?
Dan Bello ba zargi, Dan Bello ba zargi ya ce Dan Bello Abinda Dan Bello ya ce an baya, saboda kalmar ma da ya faɗa ya yi galatsi akan an samu Murtala Sule Garo a malamai.
Me ya ce? Me ya ce?
Wannan kalmar da ya amfani da ita Wannan izgilanci ne, ɓarawo ne mana.
Sule Garo su ɓarawo ne?
Ba da
Ai abin da yake faɗa
Kana da tabbacin Sule Garo, kana da tabbacin Sule Garo ɓarawo ne yanzu? Me ya hujjanka na Sule Garo ɓarawo ne?
A'a, ai ba magana, ai abin da ya ce an samu Sule Garo a malamai yana kalmar nunawa indirect.
Na malamai. Wannan wannan wacin wannan wacin ta ce kamata
Ta wacin da ya amfani da shi ai ya taba, saboda Bala Lau ai ba dan siyasa bane. Tunda a matsayin malami ne.
Yawa, to sai a ce ya ce sai a ce yayi izgili, yayi izgili, ban goyi bayan wannan kalman ba.
Shi kuma wancan a matsayin jagora. A'a, ba izgili bane. Kana ji na?
Izgili ne.
Ai bayan izgili, yanzu misali, yanzu dan Bello yana China, ni ina Dubai, Imam yana Qatar.
Wannan bai kamata ba.
Me isa baya fitowa da al'umma laifi irin na China wanda suke harka kwaminisanci ma suke? Me isa baya fitowa
Yawa, to amma yanzu dan uwa, abin da nake so, din bai fito da laifin China ba, ya fito da laifin Najeriya. In ya fito da laifin China.
Najeriya daban, gaya ma Najeriya, Broda Ibrahim, yanzu misali dan Bello idan zuwa yake yi international, yake so ya wayo wa da duniya, ya kamata mu ga yana ɗauko irin laifuffukan China, ko su China ba a laifi ne? A ɗauko laifukan Ko kuma a ɗauko
Dan Bello dan China ne?
Eh, amma gaskiya ne ba dan Wai ba dan China bane, bai da national interest.
babu 'yan Najeriya.
Dan China ne?
Domin ba dan China bane.
Ba aiki ya je can yi ba?
To ba a laifi a can?
Amma kishin kasan kishin kasan shi yake yi, ba na Wai bai kishin China, yana
Aha, in an yi laifi yanzu an gaya ma laifin dan China, ka san dokokin China? Aikin kasansa yake yi.
A, to shi ne. A'a, okay, to 'yan China ba a san dokokinsu ba, amma ya san laifuffukan 'yan Najeriya da zai fito ya fito ya tona.
Yes.
Wannan Broda Fat, wannan harka ta ɗan Bello, idan ka zo ka duba za ka ga da inda za a yake ɗan Bello zai yi balansin. Muna da kudu, muna da arewa a Najeriya. Wa kaga ya ɗauko a kudancin Najeriya wanda zai zo ya faɗa ya ce sun yi laifi, ko su ba ɓarayi a ciki?
Yawa, to bari baka, ni kuma bari baka fahimtan a can. Dan Bello.
Wannan maganar gangana da kyau, tambayan ka ne mai nauyi ne, Brother Ibrahim, domin kaga Nigeria muka duba ma muka duba ma Nigeria, satan da ake yi daga a kudu ya fi na arewa fawo.
Ni ba wai ina kare
A kudu babu ɓarayin ne? Ko kuma namu ne, ko ba kiristoci?
A wurin
Babu kiristoci malamai da suke barna.
In ka duba in ka duba In ka duba ma cikin gwamnonin da ake kama su da manya-manyan sata, cikin gwamnonin da ake kama su da manya-manyan sata, mafi yawancin su mutanen kudu ne.
Yanzu Brother Fuad, Dan Bello da ya zo Dan Bello.
Kaga an zo an Wa kaga ɗan Bello ya zo ya kafe, yau ya ce ga wani kirista ya saci kuɗi ko an ba shi kuɗi na gwamnati ta ba shi kuɗi, ya zo ya yi aiki a kansu ya faɗa.
Bar a kana hada, dan uwa, kana hada maganganun biyu. Kayi maganan kudu, yanzu kuma ka zo ka sake maganan Kirista.
Ai dole mu yi a'a, ka ce ai can kayi magana, kayi magana.
Kayi magana biyu. Barin baka ansa.
China.
A to bari mu koma kudu. A Tinubu shugaban kasa dan kudu ne ko dan arewa ne?
A'a, wannan shugaban kasa ni ma zan iya attacking akan shugaban kasa, ba shi ba ne. Kowa ma zai iya.
A'a, ka saurare ni. A'a, dan uwa, dan uwa, ka yi haƙuri. Dan uwa, ka yi haƙuri.
Kowa a Najeriya, Ibrahim, ka yi haƙuri.
Ka tsaya.
Kowa yana attacking din shugaban
To bari in yi magana mana, ka tambaye ni ne nake son baka ansa.
Amma ka kawo mutum daga kudu wanda ɗan Bello yake magana a kansa, ka kawo, babu shi, sai dai ku dinga kawo kariya kawai ya taɓa shugaban ƙasa.
Bismillah, brother.
Shugaban ƙasa kowa ma yana yi.
Na muna.
A'a, to dai kai haƙuri dan uwa. Ka ce a kudu wa ya taɓa taɓawa, ni dai na san cewa a duk Najeriya ba wanda ya kai Tinubu. Tinubu shine shugaban Najeriya. Dan Bello ya kafi shugaban ƙasa ba so ɗaya ba so biyu ba a game da mulkin da yake yi na kama karya a ƙasar nan. Kowa ya sani. Ya kamata mu dinga yin ɗan adalci. Mu dinga yin adalci a kan
taɓa shugaban ƙasa.
A'a, kai ka ce in ka ai ba kai ka ce
individual. Yanzu misali.
Oh my God.
Yanzu tsaya mana. Yanzu ɗan Bello da zaka ce ɗan Bello mutum ne zai yi balancing ɗin komai. Mu dinga ganin yana ɗauko shugabannin kudu wanda ya shafi kamar Kiristoci wanda suke harkar da'awa, ba sa karɓar kuɗin gwamnati ne su, ko ba sa karɓar kwangila, ko kuma gwamnonin da ake kama su da laifi. Ba mu taɓa ganin ya ɗauko wani tsohon gwamna ko kuma wani minista ya zo yana sharhi a kansa ba. Ko su shafaffu ne ba 'yan
Yanzu yawa yawa yawa, to na san ɗan Bello ya magana akan Kwankwaso. Na ana satan kuɗi ana ba wa Kwankwaso. To na saurare ka, kai haƙuri ka saurare ni. Kai haƙuri dan baka hujja, ka saurare ni.
Magana akan Kwankwaso ba.
Tuntube harshe ne ya janye, tuntube harshe ne.
To na ce ka saurare ni, ai in kana magana ina jin ka.
Bismillah, brother Ibrahim.
Oh my God. Brother Fuad, ka ce yayi shiru in yana magana, ina kan yi shiru, yayi shiru ya saurare ni.
Muna ji.
An yi magana a game da akwai kwamishina a harkar magani na gwamnatin Abba Gida Gida wanda yake kwangilan ƙani ne ko kuma ɗan uwan Kwankwaso ne. An yi wannan magana. Ɗan Bello ya yi katun ɗin direban mota wanda ya kawo nuna cewa Kwankwaso ake magana. Direban mai motan ya ce ya ɗaga gilas kar a sha iska, direba ya ce yana so a sha iska, wanda aka kwatanta direban a matsayin Abba Gida Gida mai motan Kwankwaso ya taɓa Kwankwaso. To ni ba ma duk wannan ne maganan ba. Abin da nake so dan uwa da yake maganan wai taɓa kudu da me, duk ba shine maganan ba. Shi wanda ake zargi Abdullahi Balalau ya yi magana. Shin a maganan da ya yi nan Abdullahi Balalau ba zai iya fitowa ya ce wannan abin da aka masa ƙazafi ne, sharri ba, ya ƙaryata wannan abin sai ya yi wasu maganganu a kasan wannan? In Abdullahi Balalau ya fito ya ce ƙarya ne, ƙazafi ne, ai mutane hankalinsu zai fi kwanciya akan abun. Shi ne bai yi ba, shi ne ya ba da alami har mutane suke ganin kaman akwai ƙanshin gaskiya kan abu. Shi ne fa abin da ake magana a ciki, ba wani dogon bayani. Yau Sheikh Balalau ya fito ya ƙaryata maganan nan, ya ce sharri aka masa, shikenan an closing maganan nan. Shi ne ya maganan fa. Ko bai da hakkin da zai iya fitowa ya faɗi cewa ƙazafi aka masa, sharri aka masa?
Na'am. Na'am.
Tunda mun ji a game da abin da ya shafi maluman su tsakanin izalan Kaduna da Jos, ya fito sun yi raddi wa na Jos, wanda ya fito ya ce kazafi ne, sharri ne da sauransu. Wannan ma zai iya fitowa ya karyata kansa. To shine abin da kawai mu mutane suke cewa, amma mu ba mu taɓa ce masa ɓarawo ba, mu ce masa yayi sata ba, sai dai mu aka ce zargi, kuma kowa na da shugaban ƙasa ma ana zargin sa.
Na'am. Gaskiya ne. A sai sa na ce wanda ya kamata je Kannywood, inda shi za ya je Kannywood, gaskiya. Malaku ma gaskiya ne ba ma Mala ba ya baka amsa ba ka ji ba, ya baka amsa yi wani sha fada. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi yasa ya kamata yanzu abin
Summarizing, na san akwai callers.
Abin da ya dace ni ba, wato ya kamata Mal Abba su je EFCC nan, ya su je wurin nan, ya so su kai karan nan, she a buɗe case in, she a authenticate takardun nan duka. Amma ba abin da aka tabbatar yanzu until a samu wani wato independent body ya tabbatar da wani abu. Sa sunan Sheikh Bala Lau cikin wannan abin nan ba adalci ba ne. Ka gani ko, Malam Abba? Gaskiya ɗaya ne ya kamata ana fadiwa, ba adalci ba ne. Wani abu ne da yake kana yin hakan nan ko kuna yi, kuna disturb iyalin shi, kuna disturb almajiran shi, kuna disturb masoyan shi, kuna disturb family shi. Domin wani abu ne da yake it's not right. Ka gani? Domin wannan abin nan da ake allege nan babban magana ne o. Babban magana ne da yake bai kamata ana yin shi haka ba.
Broda Fat, Broda Fat, ka san da adalci kuma za su ƙara yi?
Na'am.
Ka san ita tsarin kwangila na Najeriya, sai a ɗauki shekara 5, shekara 6 ma ba a gama ba, kullum taɓawa ake yi, a kai yau yashi, a kai bulo. Sai a je a duba gurin da suke zargi. Kwangilar an gama ko ba a gama ba, ko ana ci gaba da aiki a gurin. Ko ba haka ba, Broda Fat? Idan aka je aka ga ana yin aiki, to ya danganta dama da kwangila, kowa ya san yadda muke yi kwangila a Najeriya, Broda Fat. Shekara 8 da Buhari ya ba da kwangila ma akwai waɗanda kwangiloli da yawa da ba a gama ba. Kuma a sunansa an yi project, an biya kuɗi, Broda Fat. Kuma har still ana aikin. Kaga ba maganar idan yau an ce ana yin kwangila ba a gama ba daban, kuma ba a yi ba daban. Mai adalci me kamata su duba? Saboda ni na ga bidiyon, Broda Fat, waɗanda suke garin wannan Taraba State ɗin, wannan suka iya bidiyo kuma sun ɗaɗɗora a social media. Gashi fa har yanzu aikin da ake fa ba a gama ba, ana yi. Wanda suke wurin, Broda Fat, me isa ba sa ɗauko bidiyon su yi sharing su nuna wa al'umma? Tunda system ɗinmu ne a haka, Broda Fat. In adalci suke buƙata, in dai ba tuhuma suke da buƙata ba a kai.
Maybe Malam Abba kuma
Kaga ai rashin adalcin kenan, Broda Fat.
Maybe suna da wani niyan kirki, amma approaching nan akwai abin da ya kamata su duba su gyara. Eh, approaching nan. Ka gani, su duba.
Ya kamata su gyara.
Su gyara gaskiya.
Idan an fito da abu, mutum ya dinga kawo mutumin da zai dinga kawo mutane a cikin al'umma, ba ya zo dinga rarraba kawunan al'umma ba. Abin da zai dinga kawo mutane haɗin kai da ci gaba aka dinga ya kamata a dinga kawo a media, ba abin da zai dinga rarraba kawunan al'umma ba, ya zamto ana zubar da jini ko kuma a zo da yaƙi. Kaga me aka yi kenan? Ya zamto babu ma amfani kenan. In dai wannan abin za a dinga kawowa a rarraba kawunan al'umma, yanzu akan wannan abin, Broda Fat, za a iya kashe mutum, za a iya rasa dukiya, babu abin da ba zai iya haifarwa ba. To me kawo ribarsa a cikin al'umma?
Ko ni da sai da wani yaro ya min zagin tsaki a bidiyon da na yi.
To
Allah mana afuwa.
Broda Fat, kaga ba shi da amfani kenan a cikin al'umma, tunda al'umma su ake a kawo musu abin da za su ci gaba, abin da zai ƙara haɗa kawunan su. To me ribar abin da zaka dinga kawo yana farraka kawunan mutane? Yau wana mun ana kafa bidiyo yau a ce wani ɓarawo ne. To in ɓarawo ne, kai kuma waye kai?
Broda Fat.
Kai ma'asumi ne kai ko da ka sama aka turo ka?
Akwai in aka gan corruption, akwai hanyar da ake bi.
Yawa.
Shi yasa aka buɗe wannan agency nan a tafi wurin na kai karan. Amma inda an zo a faɗi na sa sunan mutum, a yi maka wani kallo, a kwakwaba maka kashin kare, sha barka kawa kama wani kuma daban. An ci abin nan bai da wani moriya kenan.
Broda Fat. Broda Fat.
Na'am.
Bari ce wani abu. A Najeriya akwai abin da aka tsarin gwamnati lokacin Buhari da aka buɗe, wato whistleblower. Wannan wato tsari ne wanda ake tsegunta, wato in aka ga wasu kuɗi haramtattu ko kuma wani abun da ba bisa ƙa'ida ba, idan har ka iya tsegunta ma gwamnati, ko kana tsoron ranka ko kana tsoron lafiyanka ko mutuncinka, akwai wani percentage ana ba da, in ban manta ba 5% na tarin wannan kuɗi ɗin. Doka ne wannan. Abba, ina san Abba ya san wannan tsari ɗin. In yana tare da ni.
Sun drop, na'am.
Ok. To a Najeriya akwai wannan tsarin, lokacin shugaban ƙasa Buhari aka fito da wannan tsarin whistleblower, 5% na kuɗin almundahana, in dai har ka tsaigunta wa gwamnati aka tracing aka kama kuɗin, ana baka 5%. Wannan mu mun san sanau ne.
Bi ma'ana Me kuke jira? Ku je ku karɓi 5% na mana, Brother Ibrahim.
A'a, eh, Broda Fuad, na ji kuna ta magana EFCC, EFCC, shi na ce akwai abin da mutum ba zai iya tafiya shi kaɗai single handed ya kai wa EFCC ba, ba zai yiwu ba ma.
To wannan tsari na whistleblower ɗin shine kawai hanyar da zai iya tabbatarwa, kuma idan har aka yi claiming aka kama wannan kuɗin, zai je ma a bashi percentage ɗin shi. Confirm da a bashi kuɗin shi.
Kun je kun yi whistle blowing nan ko ba ku yi wannan kuma ba?
A yanzu ai wanda ya yi ba mu san a wani tsari yake ba. Saboda haka shi yasa mutane a dinga yin adalci. A dinga yin adalci. Shi mutumin da ya fito da abun nan ba a san wani hujjoji ya taka ya faɗa ba. Kai bara ka zo kawai ka kare mutum da yake cewa an ɗauki bidiyo an nuna ana project. Project ne muka gani wanda aka ce ana gina block ne guda ɗaya. Block guda ɗaya baya wuce classes guda uku ko guda huɗu. A ce an shekara 2 ana gina block a arewa ba a kudu ba, inda da ruwa da komai a turbaɓɓen ƙasa, ka san akwai an tambaya kai. Kuma da ya ce mutanen Taraban suna yaɗa bidiyon, shi me yasa ya yadda da wannan bidiyon da ake yaɗawa na Taraban cewa ana wannan kwangilan, amma bai yadda da bidiyon da ake yaɗawa na cewa kuɗin ba ne? Me yasa yadda da ɗaya yake yadda da ɗaya? To kaga mu mutanen Najeriya ya tabbata cewa muna yadda ne da abun da rayukanmu suka karkata a kai kawai. In ina son ka, ko ba daidai abu kai ba, kawai dan bi ka. Idan kuma ba na son ka, ko daidai ne aka faɗa ba kanka, barin so ka ba. To kaga duka sai mun watsar da wannan abu. Malam Balalau ba masumi ba ne, zai yin abu ba daidai ba, din yayi kuskure an tunasar da shi da ya gyara. Ban ga abun wani daga jijiyar wuya. Ana yanzu abin da magoya baya suke ƙoƙarin sawa kai shine suna so su tabbatar da cewa shi Balalau kamar baya kuskure ne, ya fi ƙarfin ya iya cin kuɗi, ba zai iya zunubi. Shine abin da ake ba masumi ba ne. Din yayi kuskure ba abun kuskure ba ne, din iya gyarawa.
ya Kuskure ma ba ku tabbatar ba.
Eh, amma zai iya yin kuskuren.
Eh, amma ba ku tabbatar ba, yasa wannan magana nan bai taso ba.
To tunda zai iya yin kuskure a cikin sa, menene a ciki?
Eh,
sai in an yi kuskuren nan sai a gyara.
Inda kun tabbatar da wani kuskure ma ne, shi a yi zancen gyarawa. Shi yasa Bature ke cewa abin da bai bata ba, kada a yi zancen gyara shi. Ka gane, sai in ya bata. To yanzu kai ba ka nuna wani abu ya bata ba, wani abin da yi na kuskuren ba, kana batu kuma gyara. Wani magana ke ga Brother Ibrahim. Eh? Ai ba ga wani kira, bari mu doki kira guda biyu kuma yau Brother Ibrahim mutumi na ya sha wuta. Wane mutum ya sha ta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan ka danwa, daga na kira? Na danwa.
Sunana Ibrahim.
Daga ina?
Sunana daga Nigeria.
A wani jihar?
Kano.
Kano. To kaka zo ka taimaka mata kwaran ka fawo, domin sunan da na ji kaka zo ku hada baki nan ku zo ku mini wani.
Wallahi maganar shi ma na ji sai sa na kira.
A sai ta ba ku tare
kenan. Magana biyu ne. A ba mu tare.
To bismillah.
Magana biyu ne. Kaga an ce wai 'yan kudu ba sa sata. Me yasa dan Bello bai je yayi bincike 'yan kudu ba? Kaga na farko, kudu ba yankin dan Bello ba ne. Dan Bello yankin shi arewa ne.
Gaskiya ne.
Kuma ko da kudu suna sata, yanzu me yasa aka ce yunwa ya fi yawa a arewa, talauci ya fi yawa a arewa? Manyan nan duka ba su tunanin talaucin da mutane suke ciki. Ka gani? Amma ka duba yanzu abin da ke faruwa a kudu, kaga suna samun abubuwa na ilimi da empowering duka ana musu. Amma nan arewa me ake yi? Talauci ya yi yawa a arewa. So abin da ɗan Bello yake ƙoƙarin ya pointing kenan ga problem ɗin da mutane suke ciki, wanda ya kamata su tsaya su yi blocking mutane, su defending mutane, ba su defending mutane, they are after contracts.
To yanzu a contracting nan kuma, kafin mu ci gaba ma, haramu ne ka karɓi contract ko?
Ba haramun ba ne, amma kaga kamar yadda ake faɗi, ba ka da in kana karɓan contract, ba ka da sai kamar fatin ka ne, ba ka da in sun yi kuskure ba za ka iya gyara musu ba.
Babu, ba zai yiwu ba.
Ah, not necessarily.
Ba za ka iya gyara musu ba.
Not necessarily. Abin nan sai ka tabbatar da an yi wani abu ne wo. An yi wani abu ne da yake kai kana da wani individual obligation da ka kasa.
Amma ya kamata shi ai Sheikh Balalau ɗin ai ya ji duk abin da ke faruwa. He should have come out and defend himself.
Sai za cikin nan in haka ma ya faru, yana da contract. Nigeria nan duka, Sheikh Balalau shine mutum da kawai da aka bashi contract ko?
Ba shi kaɗai aka ba contract ana magana cewa
To ba shi kaɗai ba ne, she me in ba shi kaɗai ba ne, me yasa kuke targeting shi?
Shi tsaya ka ji, tsaya ka ji. Yanzu kaga shi malami ne babba kuma shugaba ne na wani ƙungiya na musulunci a Najeriya. Ka gani?
So yanzu irin su in 'yan siyasa za su shigo mutane, they use them to get what they want. Ka gani? So yanzu ku ana amfani da ku, ana ba ku contract, sannan kuma idan an kuntata wa mutane, you cannot go back ku ce wai za ku gyara ko za ku yi musu magana, ba za su saurare ku ba.
Dan wa Malam Ibrahim, wannan magana ba ka tabbatar ba. Yanzu kai kana Kano, wannan takardan da aka sako ka gani ko ba ka gani ba?
Ni ba ma na Kano, amma na gaya maka ni daga Ghana ma nake kiran ka yanzu.
A'a, samu haƙuri. To na ji takardan da aka sako, ka gani ko ba ka gani ba? Kai ka ce yanzu nan kana
Wanda dan Bello ya saka na gani.
Kai ka ce kana kira mu from Kano, amma yanzu da zai maka tambayan tambaye ka, shin ka je wannan ofisin da suka buga takardar ka tabbatar? Sai ka ce kana Ghana.
Ban je wannan ban je wannan ofisin ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Malam Ibrahim, mun gode da kira. Allah saka da alheri. Brother Ibrahim.
To, ejen ne na sun yi tallan Muslim Muslim ticket. Kaga dole a saka musu.
Eh, amma kaga dan wannan da ya kira ya ga wutan na zuwa. Da ya kira na ce daga na kake kira? Wai Najeriya. Wani jihar? Wai Kano. Da na kan da zai mishi tambaya, na ce takardun da ake shiri ake ta yadawan ya gani? Kuma zan tambaye shi ya je inda aka buga takardan, ya je ya bincike. Shi ya ce wai yana kira daga Ghana. Shi sake domin ya ce dai shi sa ne bai ya tafi ba. Amma kaga farko ya san da kanshi. Kibla FM kenan, Kibla FM kenan.
Ai, Brother Fuad, gaskiya ɗaya take fa, babu wani kwana-kwana. Kowa ya riga da ya san gaskiya, babu wani kwana-kwana. Maluma dai na Najeriya, in da mu gyara mu gyara, in da su gyara su gyara, kowa ya gyara a level ɗin shi, abubuwa su tafi daidai.
Mutumin nan dai ya gudu.
Babu yanda Bahaushe ya ce, ba yanda za ka miƙa baki ka miƙa hannu. Dole ɗaya za ka miƙa.
Amma abin da ke ba mamaki
Idan har ka miƙa hannu, to za ka rufe baki.
Abin da kuke ban mamaki da shi ne dukkan ku ba cikin ku da yanda ya je wani bincike.
kuma
Abin yana ban mamaki har yanzu. Gashi wanda ya kira daga Kano, kun ga yanda yi, kun ga abin da aka yi. Wai sunan shi kaza, yana kira daga Kano, sunan shi Ibrahim. Daga na kake kira? Wai Nigeria. Nigeria wani jihar? Wai Kano. Da na zo mishi zancen shi yana ya yarda da maganan da ake yadawa game da Sheikh Bala Lau. Shi nake tambayin shi ya yi bincike wannan takardan. Shi sake bakin shi ya ce wai a Ghana yake yanzu. Domin zan tambaye shi, ka tafi bankin ka je ka bincike, ka tafi inda ofisin da aka buge wannan takardan ka je ka tabbatar da gaskiyar magana? Shi canja wai Ghana. Bi mana na ga muku 99.999999% da suke ta he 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 kan wannan maganar nan, ba wani binciken da kuka yi. Abin yana da ban tsoro. Ga wani kiran nan, sauran kira guda biyu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mustapha.
Dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Garba Audu daga Maiduguri, Najeriya.
Bismillah, Malam Garba.
To Mustapha, na farko dai na kira a dalilin kira na akan abubuwa guda biyu ne ko zuwa uku insha Allah. Na farko, you in particular, Mustapha, tun shekaran jiya ko jiya ne da kake program na so in same ka, na yi ta kira ba daga ba, amma ka jajin wato an rashi da muka samu na babban malamin mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya ji shi, wato Dr. Idris.
Amin, amin, amin ya Allah.
So tun jiya na so in kira kan same ka, ba same ka ba, maka wannan a jaje na ta'aziyyar Sheikh Dr. Idris.
Thank you.
Na biyu kuma, na biyu shine maganan da wato an ake yaradawa akan shi Sheikh Bala Lau, wadda ɗan Bello ya wato an fito da wasu abubuwa wadda shi a gani shi yana ga kamar kuskure. Wadda a nawa a ƙarancin sani na ko a ƙarancin bincike na da sauraren shin da na yi da bayanin nashi, na farko ya tuhume Sheikh Bala Lau akan Sheikh Bala Lau BVN ɗin shi ko account ɗin shi yana da kusan account fiye da 30 a cikin bayaninsa, wadda idan ka ce mutum yana da account fiye da 30 a matsayin shi na ɗan Najeriya, ɗan Adam ko kuma me, ina ga bai saba wa dokan kasa ba, bai saba wa al'umma ba gaba ɗaya. Ni da ba ɗan kowa ba, ba komai ba, ba ni da kai miliyon 5, sai a kama ni akan miliyon 5, amma ina da account kusan biyar. Wani account ɗin na kuɗin da yake ci kwata-kwata in ka duba 2,000 ne ko 3,000. So abin da nake magana nan shine buɗe yawan account Kwata-kwata ban fahimci me Dan Bello yake so ya faɗa a yawan account ɗin da Sheikh Bala Lau yake da access da su ba. Magana na biyu, ya ce Sheikh Bala Lau ya karɓa kwangila a wurin gwamnati. To a matsayin Sheikh Bala Lau, shin tambaya na nan shine, Sheikh Bala Lau ba ɗan Najeriya ba ne? Sheikh Bala Lau baya da incin ya karɓi kwangila a wurin gwamnati idan an bashi? Me kwangila ne? Karɓan kwangila aiki ne za a baka kai. So a matsayin Sheikh Bala Lau na ɗan Najeriya, babban mutum misali, amma aje zancen malanta a gefe. A ɗauki matsayin shi na ɗan Najeriya mai shekarun dattijo misali. Idan gwamnati ce za ta bashi kwangila, ra'ayin shi ne ya ce zai karɓi wannan kwangilan, ra'ayin shi kuma zai iya ce ba zai karɓa ba. To idan ya ga zai iya ya karɓi kwangilan, ina ga bai saba wa kowa ba, bai saba wa shari'a ko kuma wani tsarin ɗan kasa ba ko kuma me. Kuma shi tuhuman da ake yi mishi, wadda shi Dan Bello yake yi, shi ne na farko a fahimta na shine ba wannan tuhuma ne, in ma za tuhuma Bala Lau ba wannan tuhuma ba ne ba. Kwata-kwata ni abinda ma ya bani haushi a nan ko kuma yana ɓata min rai shine Dan Bello, yadda nake masa zato ko kuma yadda ina da confidence a kan shi a dama, babban matsala na nan shine, haushi na nan shine Dan Bello ya dan bani kunya ko kuma na dawo daga wannan rakiyan shi.
Ya sa maka shakku.
Wadda suna nan ya sa man shakku daga al'amarin shi gaba ɗaya. Wadda abin nan na ji haushin wannan abin, saboda akwai su wadda 'yan Najeriya ne wadda suna kasan waje, misali akwai su Bukarti, akwai shi Dan Bello din, akwai dai manya-manyan jagajigen wanda matasa ne wadda muna gani kamar suna da kishin kasa, suna kishin al'ummansu, wadda Dan Bello yana daga ciki. To amma fitowar shi wannan maganganu na akan Bala Lau, ban fahimci me yake so ya faɗa ba. Wallahi tallahi Mustafa, wannan magana da nake wallahi har zuciya na, amma wallahi wani message Dan Bello yake aikawa abubuwan da ya faɗa kan Sheikh Bala, wallahi in kace min ga message da yake so ya faɗa, wallahi ban sani. Har ga Allah ban san me yake so ya faɗa ba. Kuma ya dawo min ya sa min shakku a shi Dan Bello a karan kanshi. Shakku na farko da ya sa min shine ina ganin kamar shi din ana amfani da shi wajen yin wani abubuwa ma manyan 'yan Najeriya ko kuma ma wa'insu wadda suna da daraja a zo musu da mutunci ko kuma da daraja.
Eh, wannan nan Tunanin mutane da yawa na ma ba wani evidence kan wannan, ka gane?
Ya sa min shakku a kan shi.
Ba wani evidence. Eh, ba wani evidence kan shi.
Kamar yadda ya sa mana shakku da
Ɗan tambaya ɗaya.
Brother Ibrahim na magana. Brother Ibrahim na magana. Bismillah.
Bismillah.
Yawa, na ce dan uwa daga Borno, daga farko ka ce da akwai abubuwan da kake yadda na Dan Bello, amma yanzu ka dawo da rakiyansa. Da me yasa daga farko idan ya sake sako kake karɓa har ka aminta da sako din?
Very good question.
Baka ji a zance na ce maka na yarda da shi ba.
Eh, kace ka aminta da shi, amma yanzu ka dawo da rakiya. Da to okay, bari in fito yanda ka fito. Eh, yanzu da kafin ka dawo daga rakiyansa, me yasa idan ya sake abu kaman kake karɓa?
Yanzu tambaya na kake?
Eh.
Amsa kake so? Me yasa Dan Bello idan ya fito da wasu abubuwa a lokaci ko kuma daga baya, a baya ina karɓa ko kuma me?
Eh, daga farko kafin ka dawo daga rakiya.
An kace min ina karɓa, wannan shi ma baka da hujjan kace min ina karɓa ko bana karɓa. Abinda nake so ka gane
Yanzu me kace?
Amma maganan Dan wan mai kira, maganan ka na sound kamar da kana yadda da shi.
Me kace da bakinka?
Ka gane?
Eh.
Shi yasa Brother Ibrahim ke wannan magana.
Abinda ya sa a da ina da kiyan Dan Bello. Na farko akwai wannan tafiya na jam'iyyar matasa wadda ba ma Dan Bello kaɗai ba. Akwai matasa da yawa wadda ina yarda da maganganunsu musamman akan kishin kasa ko kuma yadda shugabanninmu ko kuma 'yan arewanmu ba sa da wannan kishin
kan wasu topics, ba kan komai ba, kan wasu
Ba akan komai ba. Ba wai akan komai ba ne.
To ai dan uwa daga Maiduguri, Dan Bello baya daga cikin wanda suke tallan tafiyan matasa ma.
Yana daga ciki. Baka taba gan sun program da su Da su Dr. Bukarti ba? Da su Alhikima ba wai ba?
A'a. Din ya yi program da su Bukarti, mun san wanda suka ɗauko tallan matasa a arewa, tafiyan matasa. Amma ɗan Bello baya daga cikin founders na tafiyan matasa a arewa, kai ka san haka.
A kamar ya, me yasa kace baya daga ciki?
Dan
Me yasa kace baya daga ciki? Shi ya ce maka baya daga
Kirkiri tafiyan matasa da shi arewa? A'a.
Na'am?
Kai
Me dalilin da yasa kace shi baya daga ciki?
Bello baya da
To kai kuma da kace yana cikin, kaga wani registration card shi ne ko da ba ka?
Ɗauko tafiyan matasa.
Ban ji ba.
Kaga wani registration card da ya gwada maka kamar yana ciki.
Yawa kaga Me hujjan ka na cewa na ciki?
Eh mana.
Yawa, to ina so ka gaya mun mutane uku wanda suka ɗauko tafiyan matasa a arewa. Ina so in ji mutum uku kawai.
Ayan arewa matasa?
Eh, masu campaign na tafiyan matasa.
Danwa. Kamar wani aljani ya shiga cikin wayan shi.
Ah, ka ji fa rashin adalci na mutane. Shi fa yanzu ya faɗa da bakin shi, ya ce yana tafiyansa na farko. To kaga wannan ya nuna cewa menene?
Ya shi ya
Yanzu tun da ya ɗauko wani abun da ba ra'ayinsa ba, ya canja ra'ayi.
Sake shigowa.
Bari, ban gama magana ba. Ka tambaye ni, ina son baka amsa ne.
Ba shi amsa.
Ka ce me yasa, ka ce in gaya maka mutane uku wadda suna cikin tafiyar matasa ko kuma me? Haka ne?
Wanda manya guda uku da suka kafa wannan tafiyar matasan.
To akwai Bulama Bukarti, akwai Barista Alhikima. Kana ji na? Naziru Sarkin Waka yana daga cikinsu. Kuma har mu 'yan Najeriya misali matasa, har shi wannan ɗan Bello, za ka tara mutane 20 cikin matasa, wallahi dukkan sai sun ce maka ɗan Bello yana daga cikin tafiyar matasa. Mene tafiyar matasa ne? Duk wani wanda ya yarda cewa tsarin Najeriya manyanmu ba su so ci gabanmu ba, ba sa mana abin da ya dace. Ko ka ci kana ciki ko baka ciki, kana ciki fa. Kuma su da kansu haka suka faɗa. Duk wani ɗan Najeriya ya ce in ya ce baya cikin wannan tafiyan, kuma ya ce bai yarda da tafiyan da mata manyanmu suke yi ba, yana
Ya baka sunan naki guda uku, Brother Ibrahim, ya baka guda uku.
Ok, wallahi sorry, bana ji. Dan uwa, dan Allah ka yi haƙuri, na dan samu matsalar network. Da Allah ka dan yi, ban ji su ba. Ka ɗan maimaita mun.
Na ce Bulama Bukarti yana ɗaya daga cikinsu.
Ina yawa, ɗaya ɗaya, na ji ɗaya.
Ta ji ɗaya?
Eh, na ji.
Na ce Alhikima yana daga ɗaya daga cikinsu.
Na ji biyu.
Naziru Sarkin Waka yana daga cikinsu.
To na ji uku. Me yasa baka kawo dan Bello a cikin ukun ba?
Jafar yana daga cikinsu.
A'a.
Na'am.
Ya isa uku kawai na ce. Me yasa baka kawo dan Bello a ciki ba? Har ka faɗi huɗu ma.
Wannan ra'ayi na, ba kai ka bani choice, ba kai ka bani choice ba. Idan ka ba mutum question 20, kace zaɓe ɗaya ko kuma ya zaɓi uku, sai kace mishi me yasa bai kawo wani ba?
To, To dan uwa.
Ai ba haka ai.
Mu yi adalci.
In ka ba kai question din mutum. To.
To dan uwa, na gode. Mu yi adalci. Mu yi adalci.
To.
Tafiyan matasa an kirkire ta, kana ga ta kai shekara nawa da fara yada maganan tafiyan matasa?
Tafiya matasan kirkire ta?
Eh, ya kai shekara nawa da fara yada ta?
Mu a matsayin mu talakawa misali, a matsayin mu mabiya misali, yan social media, tafiyar matasa ba mu tashi sani shi ba, bai tashi ɗaukaka ba sai wannan shekara.
Masha Allah. Dan Bello sake dan Bello da fara yin bidiyo ɗinsa yana maganganu a kai, kana ga ya kai shekara nawa da fara?
Za ka tambaye ni yadda yaushe na fara sani za ka ce, amma zancen yaushe ya fara ban sani ba, amma yaushe na fara sani ɗan Bello, wannan shi ne za ka tambaye ni, shi ma bai wuce shekara ɗaya ba.
To shikenan, kai a ɓangaren ka kaga akwai, ko da yake sorry, ɗan Bello ya fi shekara 2 da fara sake bidiyoyin shi na game da wayannan abubuwa din. Kaga a ɓangaren ka kai adalci da ka ce kai a wurinka ka san shi ne a ɓangaren kaza da kuma shekara kaza, kai adalci. To alhamdulillah. To ni dai abin da na fahimta nan shine rakiyansa da ka dawo a kai shine Yanzu ya taɓa maluma, kuma maluman nan na addini. Babu daɗi, babu kyau ana taɓa ko ana cin mutuncin maluma addini, bana goyon bayan wannan. Amma idan su maluma ba su ja kimansu ba, ba su sa girmansu ba, dole za a samu wannan kafa ɗin, ɗan uwa.
Ya drop. Ga final column. Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Muhammad Adam daga Adamawa, Najeriya.
Adamawa, ta Malam Muhammad, fata alkhairi, bismillah.
Ina fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
To, ni ma dai zan ɗan tofa albarkacin baki na ne nake so.
To, bismillah.
To, maganar gaskiya, an ce duk wanda ya kai kansa inda za a tuhume shi, to kar ya ga laifin kowa sai kansa. Mu a Najeriya mun riga mun saba cewa 'yan siyasa suna karɓan kwangila su ci kuɗi ba za su yi ba. Abin kunya ne a ga malami a ciki.
Abin kunya ka ga malami mi ka ga malami ya yi sata ko ya yi wara, ka ga shi ne magana fawo. Shi ka kama mutum malami da sata shi ne abin kunyan nan. Amma ba wannan ba, menene abin kunyan nan zu? Shi ne.
Ai abin da yake magana ya ce ya karɓi kwangila bai yi ba, ba shi ne zargin ba.
Shi nake tafi kafin ya zama abin kunya shi ka tabbatar mai shi ya sata kuɗin, ya ci kuɗin. Shi ne. Ka tabbatar.
Ai an nuno inda aka ce a gina din ba gina ba.
A'a, kai ka tafi wannan na wurin da aka nuno na wuri yake, wani jihar ne?
Dan Bello ya nuna ai.
Kai nake ta maka wani jihar ne da aka nuna.
Kai ba kalli bidiyon Dan Bello ba.
Kai ka ce ka yarda da maganan ke ta maka, ka ce ka gani, wani jihar ne wurin inda aka nuna?
Ni kan ba na ce maka ba wannan ai yanzu muna har yanzu zargi ake yi.
Kai ka faɗi muna on Cable FM, wani jihar ne wurin nan? Ya sunan jihar?
Eh, Broda Fuad.
A bari ni da shi. Ya sunan jiharin nan?
Jihohin da aka faɗa mun suna da
A kai ka ga min ya sunan jihar nan da aka yi wannan, aka ce an nuna wani fili ba ya gine mana kake fadiwa. Ya sunan jihar?
Plateau tana ciki.
Wani unguwa ne cikin Plateau, wani local government ne?
Kace in gaya ma jiha, na gaya ma kuma.
Wani local government ne?
Na manta, amma ya yi mentioning.
Na ƙarshe ka tafi wurin, ka je ka ga filin, kai ka gani ko dai video ka gani, ka tafi ka gani?
Na ce maka ai zargi ake kamar yadda
Ta bi mana kai baka tabbatar da komi ba.
Ina zuwa, kamar yadda Broda Ibrahim ya faɗa, ya ce
kai yanzu nan, kai yanzu nan, bi mana kai yanzu ga baka tabbatar da komai ba. Komai baka tabbatar ba.
To ai kai ma baka da tabbas ya aikata ko bai aikata.
To ni ban ce shata ni na mishi fata alkhairi kaman bai yi ba, na manzon Allah na yi. Kai naka nan da kake yin nan, kai naka nan gashi baka tafi ka je ka gan kasan ba. Takaddun da aka saki kuma baka je ka tabbatar gasken takaddun ba. Amma gashi nan kana kaman ka yarda kama abin an yi.
To ai shi yasa aka ce fito ya kare kansa.
A'a, bi ma'ana kai yanzu ga haramu ne kai mishi wannan mummunan zato. Ka gane ko? Haramu ne. Domin manzo Allah ya ce ka je ka yi bincike, kai yanzu ga ka zo kuma ka kasance ba kai kowane bincike ba, kaga matsalan ka kenan. Sai ina baka shawara kafin ka kusa yarda da wani abu, je ka yi binciken shi fa. Ka lura.
To kai ka san hujjojin da Dan Bello ya sanar da ya faɗi wannan magana, ka yi bincike?
A'a, Kai ni da kai ke yanzu da muke magana, kai na kan ga yanda ka bi nan ba tsarin musulunci kenan ba. Ya kamata ka je ka yi bincike abin nan. Sannan ka ce ka ba kai bincike ba.
Eh, to ai dama Dama aka ce in an zarge ka fito ka kare kanka.
A'a, yanzu nan kai ka zo tun maganan farkon ka alama nuna ka yarda da maganan nan. Shi yasa na tambaye ka wannan tambayoyin nan. Sai ka kasa. Yanzu kana wai daga Plateau State ne, Brother Ibrahim, jihohin nan ina ne sunan jihar nan kuma ina ne sunan local government nan?
Broda Fuad, idan aka zarge ka abu, fitowa za ka yi ka kare kanka.
A'a, ba Ban so wannan
Maganan jihohi da sauransu duka an riga da an wuce wannan Tunda yanzu ko mun ce jiha kaza da sauransu ana bin to a tabbatar ne.
wuri. Ba wuce wurin ba. Gaskiya ne, ba ku san inda kasan yake ba. Shine abin kunyan babba kenan. Kuna magana ga ba ku san da kasan yake ba. Ba ka taba gani ba, ka san da yake ba. Dan wanda ka kira daga Najeriya, ina son baka shawara ka je ka yi bincike. Ka zo da wani abu aka tambaye ka ce gashi nan. Amma yanzu nan ka zo gaya. Ka zo gaya. Ya ma gudu, ya ma gudu. Ya ma gudu.
Ya gudu. Kun ga yanzu bai da wani information game da abin nan sam. Amma yanzu ka duba me yasa ya yarda da abin. Domin kaga nan ka je ka bi kaga kamar ya ji sunan malami da kila ba shi cikin kungiyan shi. Amma ta kasa ya admit, amma nan ya faɗi an kamo shi. To amma irin amsan da ya barin ga yana gwada maka yanda wasu suka land to wannan abin, sun yarda da abin da yake ba su yi binciken shi ba, ba su da wani tabbas sam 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 sam. Ga kiranmu na ƙarshe, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dare, an yi lafiya.
Lafiya kalau, ya sunan ka dawo daga nake kira?
Sunana Abdulsalam Sani Alhassan.
Masha Allah, to bismillah.
Zan yi magana, ni ma ina goyon bayan maganar cewa wannan abin kunya ne.
Menene abin kunya?
Yauwa, na farko dai abin da muka ɗau kwangila a Najeriya. Ana ɗaukan kwangila wani guri da za a azurta wani.
Ma'anan kwangila kenan.
A no, ba shi ne ma'anar kwangila ba.
Ya ma'anan kwangila?
Amma abin da a Najeriya, aka bani a gaya ma abin da aka ɗau kwangila a Najeriya. Kar kai la'akari da kai inda kake.
No.
Abin da aka ɗauki kwangila a Najeriya shine an ɗauki kwangila a azurta wasu waɗanda ake so ko aka ga dama. Misali, kwangila ana ba da ita a Najeriya idan aka ce abu misali akan 10 yake, za a iya ba da ita akan 20 shi wanda zai baka.
No.
Kai kuma za a fitar da ita akan naira 30. To bai kamata a ce malami ya shiga irin wannan.
Wani hujja kake da shi kamar ya shiga irin wannan?
Hujja shi ne in dai mutum ɗan Najeriya.
A ba batun mutum ɗan Najeriya ba, kai wani hujja kake da shi kamar ya shiga irin wanda ka kai kwatancin ga?
Hujja shi ne cewa kwangila a hannun 'yan siyasa ya
Ba batun shi ba, na ce kai wani hujja kake da shi kamar misalin kwangilan da ka yi nan irin shi Sheikh Bala Lau ya je yi, ba mu wannan wani hujja kake da shi gaban gashi nan tabbas ya je ya yi.
Hujja ce ba irin shi ne ya karɓa ba.
A kai misali da ma kace yanda ake yi kenan. Shi yasa na ce ka kawo muna hujjan da ke gwada kaman Sheikh Bala Lau ya yi irin abin da kace ka kwatanta ga, ba mu hujjan.
To yanzu abin tambaya a nan, ka yadda cewa ana irin hakan a Najeriya?
A'a, kai dai kai ka kwatance ka ce haka ake kwangilan. Shi na tambaye ka, ka gaya muna, ka muna hujja kamar Sheikh Bala Lau ya yi irin wannan abin da ka kwatanci. Ya gudu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Brother Ibrahim, wallahi mutane ba ku jin na ga muku Kibla FM ba zuwa gaya. Kibla FM wallahi ba shigowa gaya. In ka shigo nan gaya gonan Fuad Umar ka taka kaya. Gashi ya gudu. Ka zo ka wani mummunan kwatance, kwatancen da ke nuna wani abu mai muni, sai ka attach da mutum Sheikh Bala Lau. Sai na ce to ka kawo hujjan da ke nuna Sheikh Bala Lau ya yi irin wannan abin da ka kwatanta. Shi ya so makami kami a taƙaice kuma shi gudu. Ka ku bari mutum, ka ku bari kungiyanci, ko kana wani ƙungiya wani ba shi kungiyanka, ko kana da wani fahimta wani ba shi irin fahimtanka, shi a zo da magana game da shi da mai shi ka yadda. Amma haka za ka yi maka irin wannan tambayoyin shi ka rikice. Bi ma'ana baka da basis abin da ya sa maka yadda da abu. Duk wanda kake wanga mummunan kwatanci kana attach da bawan Allah nan. Amma gashi nan, Brother Ibrahim, lokacin mu ya kai, amma dai Na'am.
Rafat.
Na'am.
Ban sani ba daga wuri ne yake katsewa ko daga wurinka ne yake katsewa yana magana ba a jina.
Yanzu ina jinka. Yanzu ina jinka garau.
Shi Brother Fat, hujjan nan abubuwa wai aka ce halal bayanin abun dai halal ne a bayyane ne, haka ma duka haram a duka a bayyane ne. Kuma dukkanmu nan muna Najeriya mun san menene yake tafiya a ciki, tsarurrukan ba da kwangila da yanda ake yi, kamar yadda shi wannan dan uwa yake so ya faɗa. Abubuwa ne dai wanda ake cewa wai idan aka ce ba rami, me ya kawo maganar rami ba rami?
Duk wannan al'amari akwai maluma kala-kala, me yasa aka kawo Sheikh Bala Lau bayan akwai sauran maluma? Maluma su suka ba da ƙofa har ya zamto wanda ba su kai rabin faccen su ba ma suke zuwa su iya cire musu wani abu a kayan al'amuransu. Idan da duk ba su ba da wannan ƙofa ɗin ba, da wa'annan abubuwa ɗin duk ba su shigo ba. Kuma idan ana allegation a kanka ko a ina ne a ƙasan duniya, mun sani kai za ka fito ka kare kanka akan wannan allegation da ake yin kan. Tunda wanda yake allegation a kanka ya ba da shi hujjojin shi, kai ma za ka kawo naka hujjoji ne, sai masu hankali da duniya a kwatanta a ga wani hujja ne suka fi ƙarfi.
Waye ba ku wannan matsayi?
Sai ka doke ɗaya.
Waye ku kotu ne za a zo?
Na.
Waye ba ku wannan abu? A zo wasan kwaikwayo ne.
Ai Broda Fuad, a Najeriya kotu a Najeriya yanzu abin da ka faɗan nan kusan da a iya cewa bara mu kira shi dai dariyar wasan kwaikwayo ba, amma yanzu akwai abubuwan shari'un da wasu ake yin sun kusan wasan kwaikwayon ne, mun sani.
Yasa yanzu kana gwada EFCC ba su aiki, sun zo su kira ka ka tabbatar.
A'a, EFCC ai ba kotu ba ne.
Shi yasa amma suke in charge.
Broda Fuad, kotu muke magana.
Kai yanzu kan ka ce an ba mutum wani kuɗi ya ja wani cuku-cuku ya ci kuɗin gwamnati, suna shiga cikin magana.
Ai yanzu Broda Fuad, akan ka kai kotu gwamma ka ce Allah ya sama. Dai fi ma kwanciyar hankali.
Yasa EFCC na kai ga su man ka je wurin su ba su komai game da shi.
Ah, to ai Broda Fuad,
Domin ni na san wasu mutanen da ke wannan agency nan. Kai zaka ce ba su aiki?
EFCC. Ai aiki kan ana yi kan, Broda Fuad. Ai aiki, ai yanzu aikin ne ma yayi har aka fara gano haka. Inda ba aiki ai da bara a gane bankuna akwai account kaza kaza ba.
Yanzu ku je ku je EFCC na muna jiran ku.
To Broda Fuad, mu je dai masu whistle blower su ci gaba da blowing, mu kuma muna gefe muna kallo.
Kai kuma tun da kayan kai Kuma ka je ka kai ka kari 5% na baka son kuɗin ne.
Su dinga karɓan 5% ɗinsu. Ha, mu da yanzu mun haska kyamarori.
Kai baka so kenan.
A ba na son 5%, wanda ya haska ya je ya karɓi abunsa. Mu dai muna nan da gaskiya ne, in abu ya zo da mu sa shi a ma'aunin gaskiya mu gani. In kazafi ne da kage mu yi wurgi da shi. In kuma akwai element na gaskiya sai a ga menene a ciki. Shine kawai abun da muke a ciki. Ba ma goyon bayan a cewa wani malami mutunci, ba ma goyon bayan a kaskantar da wani malami, saboda Allah ne ya ɗaga musu darajarsu, kuma dole mu ba su darajojinsu. To amma kar su kai inda da a kaskantar da su, kar su je inda da a taka musu wato rigar mutunci. Shine kawai bayanin.
Malaman ba masu mai ba ne, suna kuskure, amma in ka zo ka linkinsu da wani abu mummuna da yi kama da sata ko ka fenti mai shi da siffan barawo, to kana need ka support wannan abin nan, kuna ne ka support shi with clear cut evidences Masu nauyi, masu wato clear.
Sosai ma.
Sa'ad nan wannan kuma kotu za a je a yi, domin at the end of the day in ka ma ka ba da wani, in ka imply kamar mutum ya zauna ka wani kuɗin aikin da aka ba shi yi bai yi ba, ka imply kuɗin ya shiga aljihun shi, ya sata kuɗin nan or whatever, aimun da kake in za a yi maka adalci, aimun da za a ce kana da shi shine a mayar da kuɗin, a komo da kuɗin. To wannan kuɗin kuma in dai aimun ka ne a mayar da kuɗin ko a karbo kuɗin a hannun mai shi. A Brother Ibrahim, kan TikTok akwai wanda zai karɓi kuɗi hannun wanda ka ce ya sata kuɗi? Akwai wanda zai yi? To kan Facebook akwai wanda zai yi? Kakan ba babu. Kan YouTube akwai?
Babu.
Babu. To she a je kotu, shine magana nan. Shi yasa for the sake of fairness, until an kai iri wannan level nan, wato an ba da opinions daban-daban daban, amma in aka samu aka authenticate abu, aka verify kama abin nan yana da wani gaskiya independently from wanda ya faɗi da wanda kuma aka accuse, to wani lokaci da ana samun gaskiya wanda yake in ya fito da right channel ana karɓa kuma a yaki da shi. Until wannan lokacin nan, jama'a adilan duniya, Sheikh Bala Lau ba wani evidence da aka tabbatar kamar ya yi wani abin da yake illegal ko bai dace ba da sauransu, ba tabbatar da wani abu ba, ba wani abu da aka tabbatar da ya kama da sata ko ya kama da ba aikin barawo sam. Ta wurin nan da ya kamata mu aje gaskiya inda yake. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu insha Allah. Until wannan lokaci na ce muku salamu alaikum Wa rahmatullah wa barakatuh.